Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ma'aiki na ma'aiki, ana ce masa Haris ibn Umair al-Azdi. Shi Haris, annabi yana da ma'aika guda bakwai, to yana ɗaya daga ciki. Annabi ya aike shi zuwa Busra, gun sarkin Busra. Ya tafi hanya, ya je wani gari da ake ce masa Ma'anu. A wannan gari yana tafiya da wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuna sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai haɗu da wani kafiri da ake ce masa Shurhabil ibn Amr al-Ghassani. Shurhabilu ibn Amr al-Ghassani sai bujiro wannan ma'aiki na Annabi, shine Haris ibn Umair al-Azdi. Sai ce masa, ina za ka je? Ya ce annabi ne ya aike ni in kai wasiƙa gun sarkin Busra. Sai ce mu ga wasiƙa. Sai ce tun da nake annabi bai taɓa ban wasiƙa na ba da ita ga wani ba sai hannun da ya aike ni. Sai Shurhabil ibn Amr Gassani ce yau ko za ka ba da ita a hannun shi? A bazan baka. Wannan ta sa sai zara takobi, sai kai wa wannan ma'aiki na ma'aiki sara. Saboda haka dandanan sai kuwa aka kewaye gun gaba ɗaya. Da aka kewaye gun, sai aka ce sai ya ba da takarda, sai ya tafi a guje, sai ya kan bishiya. Shi Haris ibn Umair Azad ya kan wannan bishiya. Shurhabil sai ya ce a sare bishiya. Aka sare wannan bishiya ta faɗi. Yana kai sabon da ya fito a guje, sai ya faɗa kogon dutse, ya shige can ciki. Sai suka ce a haɗa mai wuta. Aka haɗa wuta. Ƙarshen mu'amala ya kuma fitowa daga cikin wannan kogon dutse. Bayan an haɗa wuta, ya fito a guje, sai koma kan bishiya, sai ya yanki itace guda ɗaya, fiƙe shi da bakinsa. Shi wannan sahabi ya ɗauko wannan wasiƙa wacce manzon Allah ya bashi, sai ya soka wannan yanki itace a jiki, sai ce to ya Ubangiji, wannan wasiƙa ce ta Annabi Muhammad, bai taɓa bani ita na bai wani ba sai hannun wanda ya aike ni, amma wa'annan mutane sun ce sai na ba su, ni ko ba zan ba su ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala, saboda wannan annabi naka wanda ya aiko ni, ina so wannan wasiƙa a kai ta a hannun manzon Allah. Bismillah, sai haka icilla wannan itace wanda wasiƙar take a jiki. Wasiƙa ta tafi warwarwar, suke ta kai mata sara, ta shige. Annabi Muhammad yana masallacinsa na Madina alaihi salatu wassalam, sai ce da sabai Mu'azu ibn Jabal, ce ya Mu'azu, lalle ina ji a jikina an taɓa ma'aikina, kuma ina jin ga sako nan ya zo, ku zo mu fita. Ana fita da manzon Allah, sai ga takarda daga nesa a cikin itace ta to warwarwar. Annabi to da sauri sai sa mu cak, sai karɓe ta. Ina karɓar takarda sai in warware ta, sai ga wasiƙa ce da Ibn Haris ibn Umair al-Azdi. Sai ga Jibril alaihi salatu wassalam, ya Nabillah, Haris an kashe shi a wajen yaƙi, wajen yaƙin kaucewa ba da wannan takarda. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to akan wannan lalle sai na yaƙi mutanen Ma'an. Su ne ake kiransa yaƙin Mutata, sunan yaƙin. Wannan ta sa shi Haris ya kashe mutum biyu shi kaɗai, suka doke shi da itace aka suka kwankwatse kan wannan ma'aiki na ma'aikin Annabi. Annabi ya haɗa sahabbai mutum 3,000 a wannan yaƙi. Sai ya fito ya ɗaura tuta guda ɗaya.
Sai ce ina Zaidu bin Harisa ta ce ga ni, ce ka ɗau tuta. Kuku 3,000 ɗin nan jagoran kumanda Zaidu bin Harisata. Zaidu, in an kashe ka, Abdullahi ibn Rawahata ya karɓi tuta. Abdullahi bin Rawahata in an kashe ka, Ja'far ɗan Abu Talib ya karɓi tuta. Ja'far in an kashe ka, ku taru ku naɗa wani wanda yake ganin ya kamata. Wannan abin da manzon Allah ya gaya musu kenan. Sahabbai suna kuka akan kan kashe Haris ibn Umair al-Azdi. Aka to annabi ya musu taki tun daga cikin Madina, sai da ifito da su saniyatul wada'i, wannan ƙofar ta Madina. Igangara daga nan yi musu taki 70 tare sahabbai su 3,000. Sannan ci Allah ya tsare gabanku, ya tsare bayanku, Allah ya tsare damanku, ya tsare hagunku, Allah ya sa ku da ganima ko da shahada. Wannan ta sa annabi ɗau wannan tuta ya danƙa ta a hannun Zaid ibn Harisa. Za su tafi, akwai wani Bayahude sai ake cewa da Aba Huraira, ya Aba Huraira, wannan annabi in dai annabi ne, wa'annan guda uku duk matattu ne, sai an kashe su. Me yasa ka faɗa? Ka ce i ya ce an kashe wane, wane ya ɗauka, wane ya ɗauka. To wannan kalmar da ya faɗa, duk matattu ne wa'annan guda uku. Wannan ta sa manzon Allah ya dawo ransa ɓace akan kashe Haris ibn Umair al-Azdi. Sahabbai suka tafi, suna tafiya, suna tafiya, sun je ma'anu. Wannan Shurhabil ibn Amr al-Ghassani ɗin nan sai gashi ya haɗo runduna ɗai ɗai ɗai, mutum 100,000, mutum 3,000, ga mutum 100,000 sun musu kanwaya sun kewaye. Sai ga Hirkal sarkin Rum ta baya da mutum 100,000, kaga mutum 200,000 kenan. Sun sa nawa a gaba? Mutum 3,000 kawai. To aka zo bala'i zo sabai ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya. Suka ce to ya za a yi? Ma'aika manzon Allah ibada madadi shine daɗi. Sai wato Abdullahi ibn Rawahata isha ja an tadda su, ce kai, ba wani aika manzon Allah da zai, ai ya san haka yaƙin za a yi, turo mu kuma don ya yaƙi za mu iya wannan yaƙi. Mu zama kowa zuciyar mu iri ɗaya mana, dan mutum 200,000 ko mutum 500,000 ne, ai mun tunkare su. Ku ƙyale aikawar. In muka aika mar, wa'ancan da ba zo yaƙin ba suna fushi ba a turo su ba, mu aka ware aka turo mu, sai su ce mana matsorata ne. Kawai mu tafi, mu tafi akan maganar manzon Allah. Wayannan sabai mutum 3,000 suka tinkari mutum 100,000. Kusa kullum ba a so namiji ki zama rago akan tafiya akan ma'aiki. Kaga waɗannan sun san mutuwa gata ta ko'ina ta zo musu, ba sa ganin za su rayu. Haka aka gangaro, ana tafiya, ana tafiya, har aka ƙarasa Mutata, suna kewaye da waɗannan sahabbai gaba da baya. Zaidu bin Harisata ga tuta a hannun, sai ce to kun ga mu 3,000 ne, muna da doki 1,500, muna da raƙumi ƙwaya 500, mutum 1,000 suna tafiya a ƙasa. Dama yadda ake in an yi tafiya sai a ce to kai an yi tafiya kilomita 10 sai ka sauka, wane shi kuma sai ya hau. Dama haka ake tafiya, wannan ibe wannan, wannan ibe wannan. Abin da za a yi, Zaidu kai ne kumanda, kai manzon Allah ya naɗa, ya kake so a yaƙi? Su ce abin da nake ganin za a yi, kowa isa ko da kan abin hawansa, kowa isa. Su 3,000 kowa yana ƙasa, abin hawan ya zama kaya jansa kawai ake. An zo an gangaro kenan, Zaidu sai ce mutum 1,000 su durƙusa, mutum 1,000 su kwanta ƙasa, mutum 1,000 su miƙe tsaye. Yana faɗa dandan sai kowa kwanta, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Ka san su ba ja, in annabi ce kai ne kumanda, to gani suke tamkar manzon Allah ɗin, duk abin da i faɗa haka za a yi, ba mai cewa a dan me za ka ce kaza, a'a, yana ba da umarni kawai aka yi haka.
Aka zo za a fara yaƙi. Shurhabil ibn Amr Gassani shi ike jagorancin kafirai tare da Hirkal sarkin Rum. Suka haɗu tawagarsu, suka ce abin da za a wa'annan mutanen da bai mu kama su mu sa su a cikin mayafi ba, ai kawai a guje za mu ta mu lullaɓe su da sara, shi kenan magana ta ƙare. A wannan yaƙi Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ina Madina, amma sahabbai sai su rinka jin maganar manzon Allah a filin fagen yaƙi, har ma suka rinka mamaki. Dan akwai Sa'id ice wallahi kai ka waiwaya ka ga manzon Allah kusa da muga muga, za mu ji na cewa ku kula da waje kaza, kawai shi rinka ba ga kumandan, amma annabi na can, shi rinka ba mu umarnin inda mu wannan yaƙi. Sai manzo Allah yake cewa da su kar ku ji tsoron su, kuna tare da Allahu, kuna tare da Annabi Muhammadu, kuna tare da shahada, kuna tare da aljanna, kuna tare da ganima. Ku shige su gaba ɗaya inda Zaidu bin Harisa ɗin nan yayi haka yi kamata ai. Ai wannan ta sa jin wannan daga bakin manzon Allah, sabon nan sai suka rikice gaba ɗaya, kowa ya samu shaja'a a cikin zuciyarsa, suka tafi a guje. Wayannan suna yaƙin birgima, sai ka ji kal kawai saran kafar dawakai ake ta ƙasa, su kuma wayanda suke tafiya a tsaye su kuma su suke kai saran sama. Kana kan doki sai ga doki ya durƙushe, wannan na kwanciyar shi kuma sannan sai in zabba wa'annan wa'anda suke kwanciyar. A ƙarshen mu'amala aka kewaye Zaidu bin Harisata, mutum nawa? Mutum 20,000 ne shi kadai suka kewaye shi. Sai da ya kashe mutum 5 daga cikinsu, a dama ya kashe mutum 5 daga cikinsu, a gaba ya mutum 5. Kaga shi kadai ya yi musu asarar mutum 15 a cikin kafirai kenan. Sai ya harbe shi da mashi ta bayan nan ɗin ƙeyarsa. Zaidu bin Harisa a wannan yaƙi shi ma ya shahada a yaƙin Mutata. Yana durƙusa a ƙasa, wannan tuta ga ta a hannunsa, shi kuma ya sauri ita da ƙasa, ita da ƙasa, sai kafa tutar a wajen, sai ya rufe ta irin gumo ta da jikinsa, sai ya tsira mashi ta nan, sai da ya fito ta ƙofar cikinsa nan. Zaidu ibn Harisa sai ya buɗe baki amin, ice ya Ubangiji ga tutar da Annabi Muhammad ya ɗaura mana, ya ce kuma kar ta je ƙasa, gashi ba kowa kusa da ni wanda zai karɓi tuta a cikin masu imani, gashi kuma sun kewaye ni, Allah ga tuta na kafa ta tsaye, ni ban bari ta je ƙasa ba. Allah da ikonka kar ka bari wannan tuta ta manzo Allah ta taɓa ƙasa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mala'ika sabo fil, kawai su aga ya karɓi tuta. In sun kai mata sara tutar sai aga tana yin nan, tana yin nan, ba mai riƙe da tuta ko mala'ika ne yana cikin hijabi. Ba inda ya ɗora tuta wannan mala'ika sai a hannun Abdullahi ibn Rawahata. Abdullahi kawai sai ga tuta an zo an cike gabansa, sai sa hannu ya ɗauka. A ransa sai kato an kashe Zaidu ibn Harisata. Saboda haka yaƙi ya ɗallafa, wa'annan suka ware, wa'annan suka ware. A wa'annan sahabbai an kashe mutum 15, a wa'ancan kafirai an kashe mutum 115. Kaga sun ninka so ninkin ba ninki. Abdullahi bin Rawahata sai ce to ni kuma abin da za a yi, kowa ya miƙe tsaye, amma ka a kan abin hawa, a haka za a yi wannan yaƙin. Amma idan mun je kusa da su, dab da su, rabi ku faɗi ƙasa, rabi ku miƙe. Ka san kowanne akwai yaƙin da ya karanta tare da manzon Allah. Wannan ta sa suka shige su. Shi Hirƙal yana ganin wa'annan kamun kaji za ya musu, sai zama kamun ya gagare su. A wannan karin da aka haɗa aka yi mu gama, kowa aka yi kare bini jini bini, kamar inda mutane suke faɗa. Wato aka kashe sabai guda 20 a wannan yaƙi. Wannan tuwo mu haɗu da aka yi, aka kashe kafirai mutum 70 a ciki. Kaga an kashe kafirai 185 wannan a kashe.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abdullahi bin Rawahata da ya fara yaƙi daga nan farkon yaƙi sai da ya je ƙarshen askarawan Hirkal, duk da rumfar Hirkal, a nan aka cin masa. Wanda ba don wannan ba shi hausarsa ma a tunaninsa idirawa Hirkal sarkin Rum. Duk da zai je gun sai aka harbe shi da mashi a kafa, jini yana ɗaukar sa, sai suka harbe shi a ɗaya kafar, jini yana ɗaukarsa, sai ya ji mashi ta gabansa, shi ma yi ƙoƙari tara ƙasa a nan gabansa, iso ka wannan tuta ake ya rabi ga tutar Annabi Muhammad, in ta je ƙasa ma'aiki ya ce da mu an yi rinjaye akan kalmar la ilaha illallah, kuma Allah ka alƙawarin wannan kalma za ta zama hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka. Saboda haka ya rabbi ban bari wannan tuta ta je ƙasa ba, Allah a sa ta a hannun wanda ya kamata a sa ta. Sai Allah ya ci mala'ika na biyu a nan sabo fil, sai ya ɗauki tuta. Abdullahi bin Rawahata ita zama shi ne ƙarshen shahadarsa, ya faɗa nan wajen sun kashe shi. Tutar nan tana yawo tana yawo can, sai ga ta a gaban Ja'far ibn Abu Talib. Ja'far ya karɓi tuta, yana karɓa sai ya ɗarsa a ransa, to an kashe Abdullahi ibn Rawahata. Don haka da manzon Allah ya jera su su da ta zo hannunsa shi kuma tuta, yaƙi ya lafa, sai ce to abin da za a yi a wannan yaƙi, ni kuma ina ba da shawara a kai haukan abin hawa gaba ɗaya, kowa ya hau, mai raƙumi ya hau raƙuminsa, mai doki ya hau dokinsa, wanda suka zo a ƙasa su 1000 suka tafi a ƙasa. Aka zo ice idan mun tashi yaƙin kewaye zami, ma'ana mu tafi muna kewaye kanmu da kanmu, haka za a shiga yaƙi. Shi kuma nasa tsarin haka sakwai suka tafi suna kewaye, suna a tsakiyar sansaninsu sai suka rinka jin maganar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Su duba dama su duba hagu, ba su ga manzon Allah kan idonsu ba, amma ga maganarsa tsakiyar askarawa yana cewa nan za ku ku ta waje kaza, ku sunkuya ku kaza. Haka annabi ya rinka raba aiki a cikin wannan sabon a yaƙin Mutata. Aka yi tawo muka su ma wannan. To shi Jafar a wannan yaƙin ya nuna wasu abubuwa na bajinta, tare da an harbe shi da kibiya, kibiyar bata bashi matsalar isa wannan tuta ba. Sai da ita shi ma ƙarshen askarawa dab da Shurahbil ibn Amr Gassani suka cin masa, sai aka sari hannunsa na dama. Da aka sare ma hannu na dama, hannun ya fita ya faɗa ƙasa. Ya ɗau tutar da hannunsa na hagu, suka sare hannun nasa na hagu. Jafar ibn Abu Talib sai ya riƙe tutar da bakinsa, ito na ƙasa ya haɗa dungulmi da dungulmi hannunsa ya riƙe taka, sai suka rinka harbinsa da kibiya ko ta ina, sai da aka zuba mai kibiya 70 a jikinsa, amma yana tsaye tutar Annabi Muhammadu tana dungulmin hannayensa, bai sake ta ba. Shi sa kake ganin sabon manzo Allah in ka ji gwagwarmayar da za su suka yi, za ka ga to mu yanzu me ya kamata? Ya kamata ba kawai ci da sha da sa kaya da bacci mu tashi da aure, jima'i, haihuwar 'ya'ya ba shi ne a gaban. Ina da kyau kowa ya canza tunani. Wancan abubuwan da sabon manzon Allah suka yi, dole kai ma sai ka san wani aiki za ka yi ka je gaban Allah da shi don ka samu fita. Allah ya ce a Ƙur'ani li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na turo ku duniya ku zana jarrabawa, a gona zan sa hannu ku je kowa rizal. Duk a haka muke jarrabawa. Allah ya turo mu, wani aiki kai ka san kai wannan in ka je gaban Allah za ka ba da takarda in sa ma hannu a kanta, a tura ka siraɗi, ka je gun mala'iku, ka san cukucukun da kai ka shige wannan hanya har ka sadu da rahama Allahu. Kullum kowa a haka yake, ba wannan baya kan wannan, ba wani wani duk wanda yake bawan Allah ne. To ga abin da Allah ya turo ka, ka san abin da ka kulla na alkhairi, kai tanadi a littafin ka, diwanin ka yana nan a rubuce, sai ka je gaban Allah, Allah zai karɓa.
A ce faƙara a kitabaka, karanta abin da ka zo da shi, kai za ka karanta a gaban Allah. Ko baka san alifin ba a ranar, to kai malam kawai abin da za ka ɗauka karanta za ka yi. Na yi sharri kaza, na yi alkhairi kaza, kuma sai ka karanta duk abin da ka ci karo da shi za a karanta shi a gaban Allah, sai ka yi. A nan za a baka fas a hannun dama ko a baka fas a hannun hagu, to an fi so ka karɓa a hannun dama. In ka karɓa a hannun dama to alhamdulillah kai ka samu rahama Allah. Amma ka karɓa a hannun hagu sai ka je siraɗi, sai su kama hannunka su burkuma shi ta ƙirji, yi fito ta baya su ja, sannan a dangwana ma littafi a ce nan za ka yi, magana ta lalace. To abin da ba a so kenan. Shi sa waɗannan sahabban manzo Allah ina zaune, Allah irin ka turo musu da kyautar aljanna saboda bajinta da suka yi a filin yaƙi, duk aka ba su wannan aljanna. Sun ɗauki ransu gaba ɗaya da dukiyarsu da 'ya'yansu da matansu, sun sallama wa Allah da manzon Allah. A kan wannan suka rinka tafiya. Shi sa manzo Allah yana zaune a masallacinsa, sai ga Jibril ya zo da takarda ta azurfa. Ya nabi Allah, waye wannan? A wannan ai Ibn Abu Quhafat ne, Abubakar Siddiq ne, zanensa ne. Allah ya ce ka gaya mai ya bashi aljanna, aljanna daga Allah ta zo masa, a gaya masa. Manzo Allah ya miƙe, Abubakar zo, ga Jibril ya zo da zanen hotonka da komai, Allah ya baka aljanna, yanzu aljanna ta zo ma daga Allah. Da yamma lis ce ga Jibril ya dawo, ya nabi Allah waye wannan? Ce Umar Nabi Khattab. Da Allah ya ce gaya ma shi ma an bashi aljanna sa ta fito. Musabban nan suna da yawa, kowa ina tunanin ya za a samu wannan aljanna. Wa'annan su baga ta su ta zo, abin da ake nema ba sama da shi aljanna an ba su. Washe gari an yi sallah asuba, sai ga Jibril ya zo takarda, waye wannan? Ce Uthmanu bin Affan. Ya ce Allah ya ce shi ma ga tasa aljanna ta. Ɗaya bayan ɗaya Allah ya sai da ya baya mutum 10. Sai da aka yaƙin Badar, Allah ya ce to duk ɗan Badar gaba ɗaya Allah ya ce mun ba su aljanna. Aka zo aka yi sulhu Hudaybiya, su ma Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka zuwa ƙarshe, su ma Allah ya ba su aljanna. Sannan aka zo aka yaƙi na Uhudu, wasu daga ciki Allah ya ware mutum 80, Allah ce wa'annan mun ba su aljanna su. Haka aka yi tayo sabai kyauta aljanna saboda me? Saboda yaƙini da biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah. To haka ake so mumini zuciyarsa in ma da wani abu canja ta ta koma kwatankwacin irin wa'ancan manya-manyan bayan Allah ɗin dan a samu dacewa. To alhamdulillah, wannan ta sa Jafar ɗan Abu Talib wannan harbi 70 da aka yi bai sa ya saki tutar ma'aiki ba, ya kafa dungulminsa haka, shi kuma ya riƙe tuta haka, ya haɗa wannan dungulmi da wannan, ya ɗaga tutar annaba gata, ya cire ta ga barin ƙasa, kuma ga kibiya, ya mutu a hakan, amma tutar sun sare ta, sun sare ta, ta ƙi faɗuwa daga dungulmin hannunsa. Sai da Allah ya ƙagi mala'ika a nan take, aka karɓa tutar daga hannunsa, aka ɗora ta a hannun ajaramar aƙarani, a ƙaramar ajarani ya karɓi tuta. Da yaƙi iyaye sai aka ce to annabi dama ya ce in an kashe wa'annan guda uku sabai su ware wani, aka ce wa za a ware? Sai aka yi ga Khalid ibn Walid, shi ya kamata a bayi tuta. Aka bayi tuta ya riƙe, ya ce to ku sani ni kumanda ne kuma mayaƙi ne, amma ni ina da matsala ɗaya. Matsala ta shine in aka kai hari ba a ja da baya, duk wanda ja da baya in na juyo zan sare shi. In kun yadda ku ban tuta, in ba ku yadda ba to ku bai wani. Wannan shine ka'ida ta. In kun yadda a dankan tuta zan karɓe ta, amma ba in muka yi nan ba da no going back. Haka ne, ba ja da baya, in dai aka yi nan magana ta ƙare. Suka ce sun yadda ai mu ma mayaƙa ne irinka, mu ma ai ba ma son mu ja da baya. Khalid bin Walid na faɗa ɗazu shekarar da ya karɓa addinin musulunci shekara ta 8.
Da hijiran manzon Allah, kaga zai samu shekara 2 a gaba tare da ma'aiki, don manzon Allah shekara 10 ya daidai a Madina ya wafati. To saboda haka ya karɓi wannan tuta, ya ce duk irin yadda mutum ya ga dama zai yaƙi ya yi, amma dai kan dawo da baya, shine kawai umarnin da ya bayar. To a wannan yaƙi aka samu nasara. Da fa Khalid bin Walid ya wata shiga, ya shiga cikin kafiran nan, wasu ma sa suka rinka cewa wannan ko ma'aiki ne, domin takobin ba ta kaya jikinsa, duk wanda irura kuma in dai tinkare ka sunanka mai matacce. Da ya rinka saran kafirai, rinka shi kansa Shurahbil da kansa ya ce kai wannan annabin ne ya shiga irin ta wannan, ku zo mu juya da baya. An guje aka juya da baya, ji kake ran da kawai sara ake sai ke cewa ku bi su ku tsaya, har ta kai ƙurarsu ma ba a gani. Ka duba mutum 200,000 amma mutum 3,000, banda duk ko ina gawa kake gani. Sai ce duk inda gawar mai imani take a ɗauko mana ita. Aka ɗauko gawar mutum 40 daga cikin sabon manzon Allah, aka ɗora su akan dawakai, wasu akan raƙumai, aka taho da su. Ana tafiya, ana tafiya, an samo ganima, ga raƙumai an koro, ga dawakai an koro, wanda sabai suka samu a wannan yaƙi na Mutata. Aka ɗauko Ja'afar ɗan Abu Ɗalib, aka ɗoro shi akan gaban doki. Ana cikin tafiya an taho, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ina jin ƙanshin matafiya wanda suka yi shahada da wanda za samu ganima sun taho, kun fito mu tare su. Manzo Allah ya zo daidai ƙofar nan ta Sayyidatul Wada'i ya tsaya a nan. Yana tsayawa a nan sai ko ba a daɗe ba sai ga tafiyar su ta taho. Annabi zo ya tare su, ya ce ai ya aka yaƙi? Khalid bin Walid ya ce ai kaji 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 kaji. Sai Sa'adu yake cewa to ai mu a yaƙin ka je ne ya Rasulullah? Ya ce a ban je ba, amma ina da ganin na ga abin da yake faruwa, har ma nake ba ku umarnin ga yanda za a yi. Suka ce wallahi muna cikin yaƙin sai mu rinka jin magana ka a tsakiyar mayaƙan. Sai ce eh ina daga nan na ga yanda kuka yi, shi sa na rinka gaya muku ku bi nan tsari, ku bi nan tsari, ku bi nan tsari. Wayannan masu shahada manzo Allah ce to kowane kabari ɗaya a sa mutum biyu kamar yaƙin Uhud, wani kuma a sa mutum uku. Jafar Ɗayyari a nan manzo Allah yake ce masa kun ga wannan Jibril yanzu zo mu, shi kaɗai ne a kaf halitta Allah a cikin aljanna zai rinka tashi da fuka-fukansa, amma na hannu zai tashi duk da iga dama da ya doka kawai inda tsuntsu zai tashi je kowane gida a cikin aljanna. Allah zai canja masa, za a yi bikin bashi matsayi a cikin aljanna Allahu a ranar alkiyama. Me ya bashi wannan? Jajircewa da kuma jarumtar zuciya da ta jiki da sallama al'amarin kalmar la ilaha illallah. Bayan an gama, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shahadar da sahabbai suke ne aka fara samun ɗan abin da muke na yanzu. Akan yi zaman makokin an mutu ko? Wannan lokaci ne manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wayannan aka kashe kowa, wanda aka kashe masa ya je ƙofar gidansa ya zauna, wani kuma ya shiga sauransa ya zauna. Duk wanda za a zo ta'aziyya za a zo a same shi a yi mata ta'aziyya, in an gama sannan ya koma gida. Sai manzo Allah ce to ku sani abin da ya shagaltar da su ya zo, kada a yi abinci daga cikin gidan mamatan a fito da shi ku ci, amma duk makota kaf su yi abinci ɗaya bayan ɗaya a rinƙa aika da shi gidan da aka yi mutuwa. Kisa har yanzu yake a rubuce a hadisan manzon Allah, in aka yi mutuwa unguwa kar ka yarda daga gidan a fito ma da abinci ka zauna ka ci, a'a sai dai daga makota a yi abincin a yi ta kaiwa gidan, a yi ta kaiwa har sai ya cika yawa. In sun ga za su fito muku da shi sai a fito muku da shi. Wannan shi ke a rubuce. Zaman makokin nan ma shi ne daga nan aka fara yin sa. In an yi rasuwa a zauna ƙofar gida mutum kaɗan Kuma ba a hira, kana zuwa kai ta'aziyya ka tashi ka tafi. Ka zo a cewa ne ya kaza ya kaza kaza da sauran, Allah ya ba rama amin, sai ka a ce an gode, ka tashi sai ka tafiyar. Wannan aka yi raso shi kuma ka bar shi a nan, zai ta kaba ta kwana 3, ba zai wanke kaya masu kyau ya sa ba, ba zai wanka na ado ba, sai in juma'a ce ta riske shi. An gane ai. In mace ce ba za ta sa kwalli ba, ba za ta sa hoda ba, ba za ta sa kaya masu kyau ba. In babanta ya mutu ko babata ko ɗanta ko wanta ko kakanta ko ƴan uwanta, za ta ta kaba ta kwana 3 rak, kar ta haura kwana 3. Haka kai ma za ka yi ta kaba kwana 3 alhini, kar ka ƙetare kwana 3. Sai dai in mijinta ne irin su za ta yi arba'ata ashahurin wa ashara, kamar inda Allah ya faɗa, wata 4 da kwana 10. An gane ai. To wannan shi ke a rubuce, wannan shi ake ce mai yaƙin mutata wanda aka yi, wanda sabon manzon Allah suka nuna jarumta. Wa'annan wanda suka dawo daga yaƙin mutata, annabi alaihi salatu wassalam bayan kwana 2 sai ya fito, ice duk wanda na ware a yaƙin mutata ina gayyatarsa masallaci. Aka zo aka cika. Annabi a nan ya fito da mayafinsa. Ka duba mutum 3,000 ba kaɗan ba, mutum 75. Manzo Allah ya kaɗa mayafin nan haka sai jefa musu haka, iska kawai sai ta ware mayafin manzon Allah. Ka san mutanen da daga nan akalla su je ƙarshen rumfan nan, haka mayafin nan ya tafi ya tafi rinka faɗi sai da irfe suka ba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce ya rabbi, waɗannan waɗanda suka yaƙin mutata, Allah yanda kai alƙawarin ɗan Badar, Allah ina roƙa musu su ma a sa su a ciki. Sai annabi ga an buɗe mayafin an lulluɓa da shi, yarsa waye in lulluɓa da mayafin. Annabi ta ita yana buɗa sai ga Jibrilu alayhi salatu wassalam. Sai ce Jibrilu, ai na ga an ɗauke mayafi na an rufe. Ce Allah ne ce in zo rufe da mayafin ka ma. Ce to Jibrilu ya aka yi? Ce Allah ya ce ya amsa buƙatar ka, buƙatar nan da ka faɗa Allah ce tuna an musu, ko da baka gaya masa ba Allah ya ce in kai musu kai a kanka ka tabbatar shi Allah shi ya musu kawai. To kaga wa'annan duk nasarar nan da kaji ana faɗa fa, wallahi riko suka yi da hanyar Allah, riko suka yi da hanyar manzon Allah, riko suka yi da hanyar Alƙur'ani. Shi sa kullum ake so kai mai imani, kullum irin wannan taruwar da ake, dalilinta shine kawai kanka wa'azi. Wa'ancan da ka ji a rayuwar da suka tafi, amma mu yanzu ga ba haka ba ne irin wannan rayuwar. Tun da yanzu kai ba za ka yaƙi ba, to sai ka yaƙi shaiɗan, ka yaƙi da shaiɗan, ka daure, ka yi ƙoƙari. Malamai sun yi yawa, da ka fito daga gida can malam, nan malam, can malam, nan malam, gaba malam, baya malam, da ya rage ɗalibi kawai. Sai a daure, a rintsa ido, a dukufa wajen karatu. Shine maganin duk wata haɗari da za ka shiga shi. In ba a yi karatu ba to haɗari yana nan yana bi, kuma tuntuɓe ake. Wannan rayuwa tuntuɓe ake, musamman matasa tuntuɓe ake. Inda aka sabon manzon Allah bai san wasa ba, su a rayuwarsu gaba ɗaya ba wasa. Dan sun duba sun ga manzon Allah wasa uku ya halarta, uku kawai. Duk wani wasa da kaji an faɗa na kaza ƙarya ne. Annabi ya ce wasa na ɗaya shine tseren dawakai da kwatanta yaƙi. Sahabbai su taru mutum 10 su rufe mutum ɗaya da makamai, a ta kai duka da sara, shi kuma yana karewa, kuma na gaske za su yi mara. Don me za a je a yi man na gasken a can filin yaƙi da kafirai? To annabi ya halatta wannan. Shi ma ya yi tseren doki, ya yi tsere na gudu a ƙasa, ya yi tseren hawa bishiya. Shi annabi duk ya yi wa'annan. Wasa na biyu manzo Allah ya ce shine iya ruwa, ka je ka nemo iya ruwa ka iya shi. Annabi ya halatta shi. Na uku na mata ne, shine su iya kaɗa zare, kaɗi na zare. Wannan ka gabar da wannan ukun, annabi ya ce Allah bai aiko kowa duniya don yi wasa ba, a an turo ka ne ka zo ka ibada. In kai ibada gwargwadon taka, Allah zai kashe ka.
In ya kashe ka zai mai da kai turbaya, ƙasan nan da ka gani sai Allah mai da kai haka, sai dai in ya ga dama ya ƙyale ka, amma sai Allah ya raga-raga da kai. Duk ƙaunar da ake ma in duk duniya gatan ka ne, ran da ka mutu daji za su kai ka. Ƙaunar iyanan ta ƙare kuma ta yanke daga kai sai aikin ka. Mazaje ne za su wanke ka, in kayan ka kala 1000 ne a ranar, farin alawayyi wanda ya fi kowanne sauƙi shi za a nannaɗe ka, a nannaɗe ka. In motar ka 1000 ce, sai a ɗauko motar itace makara a sa ka a cikinta. Mazaje kuma su ɗauke ka su yamma da kai ko gabas makabartar garu, cikin ciyayi, cikin ƙwarika macizai, cikin ɓeraye, gafiyoyi, ƙadangaru, nan za a je a tona a saka ka. Makusantanka, ‘yan uwanka, iyayenka za ce wane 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 taso, da kansu su za su saka a cikin kabarinka. Duk ƙaunar da suke ma ta ƙare in aka saka a ciki. A gefen kabari, kabari zai ce ya wane ɗan wane, da kana tafiya a bayana, yau za ka shigo ciki. Kana dariya a bayana, in baka zo da abin da Allah ya ce ba za ka yi kuka a cikina. Kana farin ciki a kaina, in baka zo da abin da Allah ya ce za ka yi baƙin ciki a cikina. Ka sani ni ɗakin duhu ne, ni ɗakin macizai ne, ɗakin kunamai ne, ni ɗakin matsi ne, kwanciya ɗaya ce ba juyi, ni ɗakin wuta ne, ni ɗakin matsawa ne, ni ɗakin tambaya ne, ni ɗakin kunci ne. Kallo ciki na sai kai haka, duk wannan likafanin sai ga an yaye mai, ka ga kabarin fari tas, ce ka gan shi ba matsala. In ka ga ka shigo ka samu matsala da ita ka zo, in ka ga wani hasken ya ƙara akan wannan da ka gani, da hasken ka ka zo, shikenan abin da za ka ci kabari ya gaya ma kenan. A ɗauke ka kuma a sa ka a rufe ka, sannan mala'iku su jiran maka. Akwai mala'ika Ruman, shi zai fara sauka a kabarin. Mala'ika Ruman, kana kwanciya sai ya ce tashi, sai ka tashi, sai ga an buɗa magu, ana buɗa maka munkarun wa nakirun, sai su tambaye ka. Suna gama tambaya, in ka ba da kyakkyawar amsa shi kenan. Shi sa ƴan uwa, akwai abubuwa guda biyu a wannan zaman da yake jan hankalin. Kaga wayan nan da kake ganin ta, alkhairi ce, fitina ce. Fitinar shine za ka sa kallo a gaba, kallon nan na barna, ka rinka ganin batsa iri-iri da idanka, abin da sabai ba su iya ba. Manzo Allah ce la'anallahu nazira wal manzura, Allah ka tsine wanda ya tsirara da wanda ya ga tsireci. Su sabai abin da suka fi mu riko da maganar manzon Allah. Ko na yanzu sai dai a jita a yi shiru da baki a ci gaba da aikata abin da ake so. To wannan abin da ake son fa wahala ne ran alkiyama, kuma wallahi kana mutuwa sai ka ga abinka. Shi sa ake buƙata in aka ce manzon Allah ya ce kaza, ka tsaya ka nutsu, ka tace zuciyarka, kakka yaudari kanka. A'a, dawo maganar annabi. In annabi ya ce ma kaza, ka san Allah ne da kansa ya gaya ma magana. Duk maganar manzon Allah ta Allah ce. Haka Qur'ani ya gaya mana. Qur'ani ya ce mana wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce wannan annabin baya magana da san ransa, in yi magana ma ni Allah ni ne wahayinta aka yi ta. Shi sa idan manzon Allah ya ce ma kaza ne, to ka san Allahu ne ya gaya ma magana. Don shi bai magana ba sai da Allah ya ce shi ne wahayinta aka yi ta. To kaga idan mun duba za ga cewa wannan mala'ikan da ya tambaye kan munkarin wani kirin, su abin da za ta tambaye kawai aiki mai kyau da aiki mara kyau. Su tambaye ka waye ubangijinka, ka ba da amsa. To nan wajen nan in sun ce wa man nabiyuka, waye annabinka, za ka ce annabi Muhammad. Sai ce haka ne, akwai siffarsa guda bakwai, ba mu guda bakwai. To kaga a nan matashi Bai san ya ɗau littafi ije makaranta, i karanci Allah, i karanci manzon Allah, i karanci mala'iku, i karanci Qur'ani da wasu dokoki ba. A'a, kullum shi matashi abin da ya sa gaba rayuwa. Kuma rayuwar nan fa in kai ne yau ba kai ne an jima ba. Dole sai ka ne kanka wa'azi. Wa'azin nan za ga annabawan nan 124,000 ina ɗaya sun koma ga Allah, sun yi rayuwa irin da kai, amma ka lam ya kalqu aw lam yakunu, kamar ba a halicce sun zamo a wannan duniyar ba. Yadda ake ba su labarin nan, ake baka labarin sun yi wafati, kai ma wataran haka za a ce wani shi ma ya rasu. Allah bai alaka da wani ya ce kai don tsarkin aikinka ba zan kashe ka ba. Allah bai da wannan bashi. Kowa sai ya je gaban Allah dole, saboda alkiyama. Allah ce ba zan tashi alkiyama ba sai na kashe kowa, kowa sai ya mutu, ba wani wanda Allah ya ce zai ƙyale shi, babu shi. To in haka ne kuwa, manzon Allah ya isan ma da sako, ka samu jari. Akwai banki na Allah da ije kowa, kullum ka rinka sakawa, kullum sakawa ake so kai, kar ka rinka zara. In kana zara sai ka je ruwan Allah a buɗa ba ka da komai a ciki. Yasa na kawo wannan ɗan kalmomin, yana da kyau wallahi kar mu yaudari kanmu. Lalle wajibi ne matasa su zage damtse. Yanzu matashin yanzu sai ka ga idan yamma ta yi, da za ka zo kwana ka tsaya ta ungo, sai ga wannan da takalmin bal, kowa ya tafi. Sahabbai ba san wannan shirman kawai me za mu tara a gun Allahu shi suka sa a gaba. Amma na yanzu sai ka ji kamar ma ba su yarda ba da Allah ba. Don maimakon in je waccan harkar in ɗau littafi in je in karanta hadisin manzon Allah guda ɗaya, ya fi in je in bol ina tsirara, don an ga gwiwata, an ga cibiyata. Annabi ya ce kuma Allah ya tsine wanda ya tsirara da wanda ya ga tsirara. To ni na je na yi bal ɗin nan tsirara, ba zan iya sa tarasis dogo da wando ba in je in shiga. Kuma in aka ce Allahu akbar, ban san in yanke wannan ma'amalar in zo ta Allahu ba. A'a, sai na bari an gama lokacin sallah ya fita. Muna cikin haɗari ba, wallahi ba ƙaramin haɗari matasan suke cikin sa ba. Kawai ba za ka gaya musu gaskiya ba ne, kowa ina ganin abin da ya ga dama shi zai tseren da ya ji kansa a cikin tukunya, sannan kuma matsala ta faru. Kuma abin da annabi faɗa gaskiya ne, in har baka wayancan sabon su ba mutane ba ne, su abazar ba suna ban ɗin ba, sabai ko kallo suna zuwa ba sa yi, sun san harka ce ta kafirai, sun san harka ce mara kyau. In ka ce ai ita bal ɗin ka ɗaga ta haka roba ce, leda ce, ba ta da laifi, to ka dawo tsiraicin da kake fa, gabar da kake tsakaninka da musulmi ba, tsalle ka taka ɗan uwanka jiman ciwo ba akan sha'anin musulunci ba, lokacin sallah in kuce ma me zaka ce da Allah? Iyayenka ba sa so ka tsallake ka tafi baka je kai musu aiki ba, me zaka? Kawai ka ɗaura rayuwarka ta ƙarya, ka ɗaura kanka saboda hukumar rayuwa kana da dama kai abin da ka dama, ko ba haka ba ne? Kai musulmi a takura kake, a takura cikin kurkukun Allah kake, ko dai ka bi Allah ko ka fanɗare masa. Wallahi ina kira matasa mu canja tunani, mu koma makaranta, mu kau da kai ga barin aikin shaidanci. Ba kullum mu dasa abin da shaidanu suke kai mu ce shi zami ba, don ba mai sa mu ba mai hana mu. Biyo kan mu misali, alkayyasu man dana nafsa qabla maut, mai kaifin hankali wanda ya kansa ya sabi tun kafin mutuwarsa. Da fatan Allah ka samu dace. To sai da za mu shiga shine zamantakewar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, inda an yi auren ko to kuma na san ma da haihuwa za mu shiga a taƙaice. Sayyidi Abdullahi yana shekara 18, Sayyida Amina tana shekara 15, aka ce shekara 16, mahaifa na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan aure da aka yi shi wato Wahabi ya nemi a taimaka masa, sai bi Abdullahi ya zauna a Banu Zuhurata. Ta Hamza suka ce a ga Maka Gidansu nasa na kansa, ki zauna a nan mana. Ƙarshen mu'amala aka ce to abin da za a yi ke. Ƙarshe dai suka zauna a nan Maka, gidan kakansu shine Hashim. Aka zauna a nan, aka kyautata zamantakewa a wannan waje. Sai dai Abdullahi, sai dai Amina suna ta ganin ishara da bishara iri-iri. Sai dai Abdullahi, kamar yadda aka sani, mataye daban-daban suna ta neman sa a wannan lokaci saboda bayyanar hasken manzon Allah a jikinsa gaba ɗaya, saboda hasken ya zo ƙarshe, shi ne ƙarshe wanda daga shi in yi fito shi ne Annabi Muhammad. Kaga dai mun ɗauko hasken tun da kan Annabi Adam, ya shiga wannan tsatso, ya koma wannan mahaifa, wannan tsatso, wannan mahaifa, har ya zo kai mahaifansa guda biyu. Dama ya ce kharajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Ice ni fa na taho tun daga Adam, ni ɗan aure ne, nake shiga wannan tsatso ko koma wannan mahaifa har zuwa mahaifiyata da mahaifina suka haɗu suka haife ni. To sai bi Abdullahi ya sami bishara guda tara. Ta farko, ya kwanta a kwarin Maka a Baɓahi, yana bacci sai ga an tashe shi zaune. Can a ina zaune sai ga wata sarƙa daga nan tsatsansa bayansa ta fito, tana ta taruwa, tana ta taruwa, sai ta reshe guda uku. Ɗaya reshen ya gabas, ɗaya yamma, ɗaya shimfiɗa a ƙasa. Sai ga wannan ya saman ya zama bishiya koriya, ya yi ganye reshe uku, ɗaya ganyen ya gabas, ɗaya yamma, ɗaya lulluɓe sama gaba ɗaya. Sai ga jama'a marasa adadi ta shiga reshen gabas, ta shiga reshen yamma, ana ta wato ni'imantuwa da wannan bishiya. Sai dai Abdullahi sai ya farka. Ina farka sai ya gaya mahaifinsa Abdulmutallib. Sai Abdulmutallib ke cewa to ha ka gani? Ce eh, to ina zuwa. Sai ya ɗauke shi ya kai shi gun wani Hebron, babban malamin ahlul kitabi. Ce wannan ɗana ne, amma ya wani mafarki ga yamar. Ya gaya masa, ya ce to in dai mafarkin naka gaskiya ne, wani zai fita daga tsatsanka wanda ahalin gabas da yamma, ahalin kudu da arewa, ahalin sama da ƙasa za su ba da gaskiya da shi, kuma zai zama annabin ƙarshen zamani. Daga kansa ba annabi, kuma shi kaɗai ne annabi a duniya, ba su bi ba. Wato ba za a haɗa annabtar manzon Allah ta wani ba kenan. Dama shi kaɗai ne annabi. Ka san annaban baya wani sai su yi su 10, wani annabin su 5. Annabi Suleiman a fadarsa annaba 30,000 ne a gabansa, amma shi manzon Allah sai Allah ya ce shi kaɗai ne annabi, kuma bayan shi ba annabi. Wannan tasa ya dawo da ɗansa sai ji Abdullahi. A ƙarshen mu'amala, don mu datse abin ya zo a taƙaice, sai dai Abdullahi ya tafi dajin Maka, ya ji ya zauna, sai ga wani maciji zai kamar girman falwaya ya tosa ƙaƙaƙaƙaƙaƙa gaba ɗaya, yana fasa kai, yana tsalle, yana dara. Sai dai Abdullahi yana zaune, ya kama zai tashi, sai ga in ma ya tashi in gudu zai yi, wannan macijin zai cin masa. Sai macijin ya izo inan naɗe inda sai dai Abdullahi ke inan naɗe shi, ya nannaɗe shi, ya kanannaɗe dutsen gaba ɗaya, ya fasa kai ya haka kawai, kansa ifashe ifashe, sai da ya cika fuskar faɗin dutsen shi wannan maciji. Sai dai Abdullahi yana zaune, sai ji ana motsi a jikinsa, shi sai dai Abdullahi. Ashe wannan haske na sirrin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam shi ike motsa jikin sai dai Abdullahi. Ai da ya rinka motsa jikinsa, ije ana taba shi dama, ana taba shagu, sai ya ga wannan macijin yana rawa haka, yana rawa, shi ma jikinsa ina motsi, jikin macijin yana motsi. Can sai lanka bai lanka bai, sai kwanta a ƙasa. Da ya kwanta a ƙasa, sai dai Abdullahi bai firgita ba, sai ya tashi itaka jikin macijin.
Isakko daga kan dutsen da ito haka, sai ga macijin ya tukunkune ya biyo bayansa, ina tafiya yana bayansa can, sai ga Abdulmutallib mahaifin Sayyidi Abdullahi. Sai ce, baba, wani abu ne ya biyo ni daga daji, maciji ne. Sai ce, to ai gashi nan a bayanka, ya sare ka ne? Sai ce, a'a, kansa ma na taka na sauko na tauna. Sai ce, to juya kallace shi. Da ya juya kallon nan nasa da zai hasken idan Sayyidi Abdullahi, to sai hasken Annabi Muhammadu i fito ta idan kamar torchlight, da ya hasko tsakiyar jikin wannan macijin, sai kamar an dara macijin a tsakiya, an dara shi a nan, an kuma dara shi a nan. Sai je ya tambayi Ahlul kitabi, sai suke cewa ai wannan maciji ne wanda yake haɗe duk wani wanda suka tsaface suka tura shi, amma ga shi bai haɗe ɗan wajenka ba. Ya ce, to mun san wannan ɗa ba shi ne da akwai wani sirri a jikinsa, ba don wannan sirrin ba to wannan mutum zai hallaka da, amma tun da muka ga wannan mun san wannan ɗan naka abin nan da ubangijin Ka'aba ya tsaro masa sai fa ya faru, sai ya faru. Tun daga ne Yahudan duniya sai suka fara sallama lamarin Annabi Muhammad. Sun yi duk hanyar da za a bi a kashe shi, an yi tun yana tsatsuka yana cikin mahaifu, Allah bai ba su dama ba. Ƙarshen ma'amala sai di Abdullahi ya zo gida ya zauna, sai zo na Hatibi ya ce, ya Abdullahi, zo bayan ɗakinka akwai ruwa ka sha ka kai matarka. Yana zuwa bayan ɗaki sai ga wata ɗan ƙorama fara tas, sai sun fiye ya ɗebi ruwanta izuba a baki, sai ji ruwan ya ɓata. Ka ɗiba kai matarka, ya ɗiba a hannu, ya riƙa haka da hannunsa, idan ruwan bai zubo ta kamar hannunsa ba. Ina zuwa ce, Amina, ta ce na'am, an ban wani abu an ce in baki, waye baka? A bayan gidan nan ne, amma ka hannun. Sai ce ma haka da hannu biyu, sai zuba mata, ita ma ta ware hannun, ta ga ruwan bai zubo kuma ga ruwa a hannunta, sha ta zuba ta ji babu ruwa. Wannan ta sa a watan Rajab a daren Juma'a sai ya ji ana cewa tsakiyar dare, ya ku mutanen Makka, hasken haske ya kusan fita, tauraron taurari ya kusan fita, watan watanni ya kusan fita, ranar ranaku ya kusan fita, wanda zai tsarkake duniya gabas da yamma kudu da arewa ya kusan fita, wanda zai buwayar da addinin Allah a duniya ta Allah ya kusan fita. Ya Abdullahi, haɗa wuya da matarka Aminatu. Mutanen Makka tafi wannan a gida biyu. Sai ji Abdullahi a wannan dare na Juma'a a cikin watan Rajab ya shiga gida, sai iga wani irin alhariri ya kewaye gefukan ɗakinsa gaba ɗaya. Amina, ke shi ka sa wannan? Ta ce a'a. Waye kawo? Take tun da ka gan shi ni ma haka na gan shi. Sai ce to shi ke. Suka haɗa wuyaye a nan, wannan dibaji sai sauko ƙasa ƙasa, sai suka ci kamar ana zuba ruwa yaf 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 a jikinsu, amma in sun taɓa ba za su ji wannan ruwa ba. Ashe Allah ya tara mala'iku gaba ɗaya, ya ce ku kallo zuwa duniya, duniyar Maka, Maka maɗakin da iyayen Annabi Muhammad suke ciki, suna riƙe da sirrin da ba inda ike ciki a sama ko a ƙasa sai nan wajen su. Wannan da zai sauke ce da mala'iku, yanzu ba a bauta mun Allah, ba a bauta mun a duniya. Wannan haske da zai bayyana, wannan da zan fitar ta hanyarsa kowa zai sani duniya, kowa kafiri, ta hanyarsa za a zama an karɓi musulunci. Kowa wawa ne, shi zai bai kowa hankali. Kowa ɗan wuta ne, shi zai nuna kowa hanyar aljanna. Kowa jahili ne, shi zai nuna kowa hanyar ilimi. To kaji abin da Allah ya sanar da mala'iku dangane da manzan Allah. Tun kan ki bayyana, Allah ake musu bisharar abin da manzan Allah zai kafa wa Allah a nan doron ƙasa a duniya. Ƙarshen mu'amala aka haɗa wuyaye, ana haɗa wuyaye tsakanin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, sai aka samu ciki na manzan Allah.
To a wannan dare ne sai a ji kira a gabas, a ji a yamma, a ji a kudu, a ji a arewa. Mutanen duniyar zamanin suna fama da fari, ƙasa ta bushe, ganye ya bushe, ya zamana ruwa na ƙoramu sun ƙaƙƙafe. Sai aka wayi gari ƙasa ta koriya shar, ba ruwa aka yi ba, amma ko ina sai ga duk bakin faruruwa, wato an canza wa duniyar zamanin yanayi. Ganyen bishiya da ya bushe ƙaraf ya dawo ɗanye shatar. Shukar da aka yi ta bushe, Allah ya miƙar da ita a wannan daren guda ɗaya, ta kai abin da ya rage a yanke ta kawai, ta kai ta nuna, ta gama abin da za ta. A'a, sai aka wayi gari dutsen Safa da dutsen Marwa suna fitar da wani irin ruwa, har ma mutane suka taru, ba a taɓa ganin wannan dutsen na Safa da dutsen Marwa suna fitar ruwa ba yau, amma ga ruwa ina fita a jikinsu. Mutanen Makka da gefen Maka sai aka rinka zuwa wajen ana kallon ikon Allah. Aka wayi gari gumakan da suke cikin Ka'aba, Ka'aba ta yi girgiza kwana 3 ana ganin girgiza Ka'aba, duk gunkin da yake ciki sai ta kaɗe shi ƙasa ta watsar da shi. Kafirai zo su tayar, gobe ta kuma girgizarwa, su kuma tayarwa, jibi ta kuma yi, sai da aka yi su uku haka. Manyan malamai Hebron na duniya suka rinka tambayar me yake faruwa. Aka ce to kun fi kowa sani a cikin Attaura, Injila, Zabura, sosu Ibrahim, kun ga abubuwa iri-iri dangane da wannan abin da zai faru. Suka ce gaskiya ne, wato dai annabin nan dai sai ya bayyana. Aka ce to ai kun fi kowa sani, ku kuka rinka karantar da zuwansa, kuma ku kuke inkari da zuwansa, ku kuke yaƙar zuwan nasa, kuma Allah ya yi alkawarin sai ya tabbatar da sirrin kalmar la ilaha illallah ko da kafirai kuma su. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai bi Abdullahi wata 2 manzon Allah ya a ciki sai samu rashin lafiya, ya je dubo ɗan uwansa a Abuwa, a rashin lafiya ta same shi a nan ya rasu, da fatan Allah kai marhaba. Ɗazu dama na faɗa manzon Allah ya je ta kan kabarinsa, shi ma ya tashe shi ya karɓi kalmar shahada. A wani littafi na ce Albidaya wa Nihaya ko Mawahibul Ladunniya, duk wanda ka duba za ka ga inda manzon Allah ya tashi iyayen nan nasa guda biyu sai karɓi kalmar shahada a hannunsa. Kuma har suka kwaɗayin shi annabi da ya san rahama da suke ji, da ya zo sun kwanta tare, suke gaya masa. Da fatan Allah ka musu rahama. A biya da kan sai da Amina, sai da Amina ta ga abubuwa iri-iri. Sai da Amina wata rana tana gida a zaune, sai ta ji an ce ya Aminatu ki fito dajin Maka. Sai da Amina mahaifiyar manzon Allah ta fito, sai ga Abdulmutallib kakan manzon Allah. Ina za ki? Ta ce ji ne an ce in fito dajin Maka. Wa ya ce ki fito? Ta ce ni dai haka ne ji. Sai ce to je ki. Ki koma gida, ki kira Hamza, ki kira Abbas, ki ce ku zo ku raka ni. Tana tafiya suna binta har ta gangara wannan kwari na Abubahi. Tana gangara ta ya Aminatu ga wani dabino nan ɗauke shi akan dutse. Sai da Amina ta ga dabino, ta ɗauki wannan dabino, sai aka ce je ki da shi gida. Ta zo da shi gida cikin dare, sai ta ga ana kira, ana cewa ya Amina wannan dabino ki cinye shi a yanzu. Ta kirawo kakan manzon Allah Abdul Muttalib, ta ce na ji wani hatifin nan da ya ce in ɗaukin nan na je, ya ce ɗau dabino na ɗauka, ya ce in ce ci. Sai da Amina sai ta ci. To tana ci sai ta ga cikin nan nata kamar an ɗauke shi ɗab, ba za ka taɓa cewa sai da Amina tana da ciki ba. Saboda haka duk wani abu na tashin hankali, na razani, na firgita ta ya ɗauke mata. Wa'annan kafirai na Maka hankalinsu tashi saboda ganin abubuwan da yake faruwa. Suka ce abin da za a yi a gaskiyar magana, an ce haihuwan nan a Maka za a yi ta, Mu kuma ba ma buƙata a yi ta a wannan gari na Maka. In kuma akwai matar, to lalle za mu kashe wannan mace. Suka gigice, suka ɗimoce, suka firgice, suka tafi Yamama, suka je suka gayyato wata mace da ake ce mata Zirƙa'a. Zirƙa'a tana amfani da aljanu ne. Wannan ta sa aka kata Maka, aka ce abinda muka ɗauko ki abu ɗaya za ki mana. Yar da take ɗauke da wannan annabi an ce ɗan Maka, ɗan Maka ce, kuma za a yi faɗa a Maka, nuna mana ita ce mana wannan ce kawai. Kina faɗa kin gama, mu mun san yanzu ko mu ba ta guba ta ci, ko mu tsuma wuƙa a cikin dafi a buga mata, wanda wuƙar tana shiga za ta ƙame ta mutu ita da ɗan cikinta. Ta ce shi kenan. Aka yi hawa Zarƙa'a ta zo Maka, aka zo aka sauke ta. Kafiran Maka suka ce to muna buƙata duk wata mace ta Maka, kowace ce, matan mu ce, babar mu ce, ƴar mu ce, ƴar uwa ce, makociya ce, zumunci ne haka, sai ta fito ƙwaryar Maka, aka taro matan Maka kaf. Ga Zirƙa'a. Satihu mutumin Yaman ya ji labarin Zirƙa'a ta zo, ya taso tun daga Yamani da mutanensa ya sauka a Maka. Shi Satihu ka san Allah, malami ne na ramli, ya iya ilimin taurari. Duk malamin da ya iya li'irabi ya san Satihu, kuma li'irabi shine ƙarshen ilimin da ba kamarsa a musulunci. Duk da dai lissafi ne, kamar a ce mas a fannin lissafi ko takarda ce, in ka ci Hausa ka masu ranka ya ɓaci, amma in ce ka ci mas yawwa to ka haye. To haka ne, in dai ka ci mas to shi kenan magana ta ƙare. To kamar haka ne ya zo ya zauna. Abdulmutallab ce ke Amina koma gida, ba za ki shiga wannan ayar ba. Sai da Amina ta koma gida, aka jero mata suka taho, ga Zirƙa'a ga Sadihu. Shi ya fi ta ilimin sanin menene ɗan adam. Duk wanda ita zai waƙa jikinsa an ce ƙashi ɗaya ne a bayansa, duk jikinsa jijiya ce take riƙe da ɗibansa ake a kwando ake naɗe shi. Haka Allah ya tsaro shi. Kuma Sadihu Allah ya cika shi da ilimi iri iri. Wannan wance ce, wannan wance ce, wanda ka shige sai Fatima binta Asad, babu sai dai ce ta taho. Zirƙa ta ce ku tsaya, wannan ita ce mahaifiyar wannan. Ya ka ce a'a, ya aka ke gane? Ta ce gashi na gane ta kuwa. Sadihu sai ce ke Zirƙa in yi kuskure, wannan ba ita ce mahaifiyar annabi ba. Sai mutanen Makka ta ce kai wa ya tambaye ka ko ka fi ta sani? Ce na fi ta sani. Ya za ku haɗa ni namiji mai ilimin taurari, ku haɗa ni da wannan mai ilimin bokanci? To ta ce ita ce, ba ita mace, ta dai ta haifi waliyin Allah ita wannan, amma batun a ce ita ce mahaifiyar wannan annabi ba ita bace. Kai za ka nuna ta ce in dai na ganta zan gane ta. Aka ce da mata ku dawo, aka ce ku shige. Sadihu yana zaune, suka shige gaba ɗaya, an ce ba matar, suka ce ƙarya kake, ai an ce tana cikin waɗannan matan. Ce to a nan dai matan kun ga mata ne kusan 3,000 suka kilma shi, amma ce ba ita a ciki. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala da aka bai da matan, aka ce su damar ta uku. Abdulmutallab ya ce Amina shiga cikin su magani. Ta shigo, ana tafiya an lissafa mutum mata 2,000, ta da ɗayan ta girma, sai ce ku tsaya, wannan ta tsaya. Sai nuna sai da Amina mahaifiyar manzon Allah. Sai ce wannan wace ce? Aka ce Amina ce ɗan gidan Wahabi, matar Abdullahi ɗan wajen Abdulmutallab. Sai ce to wannan ita take ɗauke da annabin ƙarshen zamani. Da suka buɗe baki ce ya ake ka sani? Ce na sani. A ba jahal ya fito ce ƙarya kake, ba ita bace, don ka kawo da mu ga barin wacce ne. Sai ce a ita ce, kuna so in nuna muku ita ce? Suka ce nuna mana. Sai ce ku ɗauko sanda mai ƙwari gora. Dandanan aka ɓallo ita aka yi gora. Sai ce a baya sanda, aka bashi. Sai ce da ba za ka kai matso matso. Sai ce a baya sanda, aka ita doke ta.
Take ta ce take ta, in ka dake ta a nan za ka gane ita ce. Sai ce ai shi ba zai dake ta ba. Yace to wannan ita za ta haifi annabin ƙarshen zamani. In kana so ka gane shi ne, to ɗau sanda ita mata haka, nuna ta kawai, nuna ta kawai za ka yi da sandar. Sai ce me zai faru? In ka nuna ta ka daina nuna komai a rayuwarka, ina tabbatar ma in ka faɗa nan ma da wuya ka rayu. Sai ce to an yi a nuna ta ɗin ba za a nuna ta ba. Eh, ya ji ya ce zai mutu. Ka gani tun ba a lokacin ba shi a bazar ake gwagwarmaya. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Abdulmutallab ya ce Amina koma gida. Ishe to ki sani wayannan mutane abin da sa suka wannan hikima don su gane ki, to sun gano ki. Aka je gun Zurƙa, aka ce Zurƙa ta tana mun gano gas. Wannan sa'ihun ya ce ita ce, ya kika ga za a ita ce a samo wuƙa. Ina da dafi na aljanu, in na sa wannan dafin a ciki, in dai na baku ko yaya aka yanke ta da shi, ko yaya in dai wannan jinin ta fito an gama, bare a buga mata wuƙar. Suka ce ai buga mata ma za a yi. Wannan ta sa sai aka ce wace ce a Maka suke da alaƙa da Amina? Aka ce akwai mai mata kitso. Sai aka ce yawwa ta yi. Aka ce wace ce daga cikin mai kitso? Aka ce akwai mashaɗa. Mashaɗan nan guda uku ce. Akwai mashaɗa wacce ta reni Fir'auna ɗan Mus'ab, wannan suke zamani da Annabi Musa. In ka ji wannan matar kana haihuwa ya za ka ce sunan yarka mashaɗa wacce ta reni Fir'auna, ya za ka san ƙoƙarin da ta yi da ijtihadin da ta yi da kuma bin Allah da ta yi da bin Annabi Musa da ta yi da ijtihad, sai da iyanka ƴaƴanta wuƙa kirjinta ita ma shaɗa, amma bakinta ina faɗan la ilaha illallah. Ita ma ƙarshe Fir'auna i kashe ta, amma tana faɗan la ilaha illallah. Dama ana so in ka taya sa ɗanka ka sa wannan yi ƙoƙari akan bin Allah da bin manzo dan ka samu dacewa. Akwai ma shaɗa ƴar Annabi Adam alaihi salatu wasallam, ita ma ana saka ta. Akwai ma shaɗa ƴar uwar Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ita ma ana saka ta. To wannan ma shaɗa ɗin ita ne wa Amina kitso ce mahaifiyar manzon Allah. Aka ce ma shaɗa zo kine mata kitso, kine mata shara, ba abin da za a baki, ki zo nan mu za mu azurta ki, a baki raƙumai, a baki dawakai, a baki gida, a baki gona, a baki dukiya, aiki ɗaya za ki mana. Wani aiki zan muku? Suka ce Amina ke kike mata kitso, muna so za a baki wuƙa, idan aka je kitsan nan ki shafa nan ɗinta, ki ɗaukan nan ki buga, shi kenan. A ba za ce ke ƙarshen mu'amala ma ni zan aure ki, kuma ƙarya dama yake mata. Ta ce in dai haka ne to idan na kashe ta gidan Hashim, suka ce haba kalli maka gaba ɗaya kan ba a haɗe yake, mu za mu turan musu ba abin da za a yi. Ƙarshe ma Yamama za a tafi da ke can kun zarga. Ta ce a ba da wuƙa, aka ɗau wuƙa aka bai mashi ɗaya. Ta shiga gidan Amina, ya Amina, ta ce na'am, ba za a yi kitso ba. Ta ce kin ga ko mashaɗa, ina so a yi min kitson nan. Ta ce to ai ya kamata a yi. Mashaɗa ta je kusa da wata bishiya inda dabbobi suke, ta tona yashin gun sai ta sa wukar ta binne ta. Ta ɗau kujera guda biyu ta je, ɗaya ta ta ɗaya ta Ami. Ta ce to Amina ga waje zan. Ta ce a'a, ya za ki je turken dabbobi, ga wajen da ya kamata. Sai ta ce a'a, ainihin ya fi iska jikin bishiya, dabbobi suna kiwon su, mu muna kitson mu. Ta ce haka. Sai da Amina ta yafo mayafi ta fito, ta zo ta zauna a kan kujera, mashaɗa ta zauna ta ɗauko kibiya irin ta katakon, ta tsefe mata gashin kanta a natse. Sannan sai ta ce to juyo da bayan ki kalli can. Ta juyo da bayan ta sai da Amina ta kalli can. Mashaɗa ta tona ƙasa ta ɗauko kan nan haka sai ta ajiye kusa da ita.
Ta tsaga sai da Amina kiwo gida uku, ta kama duk ɗaya ta kiɗa, sai ta ɗau wukan nan sai ta ɗaga nan ɗin Amina mahaifiyar manzon Allah, ta shafa ta ce, ah, mashaɗa ya ke ka rigata? Ta ce, ai ku jikinku jiki ne ta tausa, shi sa nake shafa jin ina jin daɗin taɓa fatar jiki. Ta ce haka ne, ke dai mashaɗa ba kya rabo da abun wasa. Ƙarshe sai ta ɗauko wukar, dama so take kar ta caka a ƙashi, sai da ta samu setin nan ɗin sai da Amina haka ɗin nan ta buga buga nan da za ta yi, sai ga hannun Annabi Muhammadu daga cikin mahaifiyarsa da ya kama wukar sai tusa ma shi ta koma, sai da Amina wal wal ta gani kawai an gama aiki. Amin. Sai tsalle ta faɗi guda ma shaɗa a nan ta mutu, ta yi ta damale, sai ga Abdulmutallib daga gudun jini garin ya ce ni ma ban kula ba, ni dai na ga wani abu ya fito daga nan dina ya koma kawai shi ke. Manzon Allah ke ya gama aikinsa alayhi salatu wassalam. Haka ke aka ce haka kawai na gani. Sai kafin suka ji labari, dandana aka fito Abdulmutallib da izo da 'ya'yansa da sauran 'yan uwa, sai aka ga wannan wuƙa ta nutse a nan ɗin mashaɗa, ta ƙandare, ta canza kama, ta baki wurin, alhalin ga ta balarabiya ce. Sai aka ce to biyan da aka yi sai ihu, ce wannan matar wuƙa aka ba ta mai dafi ta kashe ƴarku, ba ta mutu ba, ita ta mutu. Ice in ko ba haka ba ɗan cikin shi ya aiki, shi sa na ce da shi Abajahal ya nuna ta da sanda ga shi kuma abin da annabi zai masa ya kasa. To wannan abin da ya faru ke mashaɗa ta rasa, aka ɗauke ta aka fita da ita. Mutanen Makka suka saɗiyu, sai ka ba gari ya ce dama ba gari na bane, jiya ne wata makareciya ta zo na wajen kau da ƙaryarta. Ƙarshen mu'amala gidan Hashim suka sallami Salim ya tafi, aka sallami Zarqa ta tafi, sannan suka gano cewa sai da Amina ita take ɗauke da wannan ciki. Abaja ije ya hayo wasu bokaye masu tsafi da sihiri, sai suka ɗauko wata ƙatuwar macijiya mace suka tsaface ta. Bayan sun tsaface ta, aka kawo ta gidan da Amina take, sai aka sake ta. Ta tosa ta kawai sai ta shigo ɗakin sai da Amina. Amina tana zaune sai ta ga macijiya kawai ta shigo ta nannaɗe cikin ɗakin, ta koma gobe tana ta huci, ta kasa komai. Macijiyar huci take, huci take a cikin duhu. Sai dai Amina ta fito waje ta ɗau makashi ta kurna, sai ta ga mai hucin nan ba mutum bane, ba dabba ba ce, macijiya ce. Sai ta fito ta ce ina Abdulmutallib? Ce dan ta ce zo ka gani ɗaki na, ka ga abin da yake faruwa. Sai ce ba abin da zai same ki, wasu ne suka kulla makirci, wannan macijin ba maciji ne mai zaman kansa, macijin tsafi, kuma kina ɗauke da maganin tsafi, ba abin da wani mutum zai miki a duniya. Na yi irin wannan a nan rinka ba ta kissar ashabul fili ma'abota giwa, ce kin ji, kin ji, kin ji, Abrahata ya haɗa giwa guda 11, kowace akwai almakashi haka da kama raƙumai na tafi karɓuwa, sai aka ce mutanen sanda nake ɗauke da wannan hasken kamar inda ya komo jikinki. Ina bi wanda duk wanda ita ma in ta haka da almakashi za ta datsa shi gida biyu, da ta haka da su zuwa ne na kwanta akan almakashin ta kasa komai saboda wannan hasken da yake ɗauke a jikina. Abrahata ina ciki sun tabbatar da in na girma na mutu. Ana tattauna a je a kamo na shiga hafadarsa, ya miƙe tsaye ce waye kai? Na ce ni ne Abdulmutallib jagoran Qurayshawa. Me ya kawo ka? Sai ce raƙumai na da aka kama. Sai yake cewa kai, amma ka ban mamaki, ne zata na ce zan rusa ɗakin, ka zo ne ka roƙe ni alfarma kan in taɓa muku ɗakin. A ɗakin da me shi ni raƙumai ne nawa. In ka taɓa ɗaki in me shi ya ƙyale ka, ka rusa, ka rusa. In ya ga dama shi ne tsara ɗakinsa, amma dai abin da yake da raƙumai na zo a bani. Sai take a nan tattaro raƙumai.
Ni ake so a kamo a kashe. Na tinkari wazirin sarkin Abrahata, kuma ibar raƙumai na koro na taho da su. Sai bayan ya taho, sai Aswad ibn Maqsud shine yaron Abrahata, shi kuma Abrahata yaron sarki Najashi. Ijo ce, ya sarki, mutumin da ake so a kamo shi mun ga ya shigo mun haka ba shi raƙumai. Sai ce, dan me ba zan ba shi ba? Kwa ganin abin da giwa ta masa, ta kan giwar ke tawo ta biyayya. Ni da ita karo mu ma gigita ne, na yi da ta zai nemi alfarma a ban ɗakin su, sai ce shi ba kuma tun da izo gabana ya tsaya gabana yake faɗuwa, gari nake ma in ya tau mutuwa yau. Me idan wannan sirrin Annabi Muhammad ice gayawa sai da Amina, ki kwantar da hankalin ki, ba abin da wani mahaluki a duniya zai miki, domin kaliki ya tsare ki. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai da Amina, sai kuma aka samu khawariqul adat da zuwan annabawa ɗai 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 guda tara, tun daga Annabi Adam ɗansa shi su haƙi zuwa annabin ƙarshe Annabi Isa, kamar inda aka sani. Duk wanda izo zai sai da Amina bishara da irin matsayi na manzon Allah da zai bayyana a duniya. Duk annabin da ya zo akan wannan yake mata bishara. A wannan shekara Allah ya ce Jibril kai shela matan duniya kaf kan wata ta haifi ya mace sai ɗan saboda ƙadarin manzon Allah. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani. Ga mace nan guda ɗaya a Maka a Banu Sulaimi, ita kaɗai ce ke naƙuda a yanzu, mace za ta haifa. Ya rabi, ya za a yi ita? Sai Allah ce Jibrilu, mu muke ƙagar mace ko mu ƙagi namiji? A je a taɓa kan yarinyar mace ta koma namiji saboda ƙadarin Annabi Muhammad. Jibril haka ya taɓa kan yarinyar ta koma namiji saboda alfarman manzon Allah. A shekara Allah ya ce ba za a haifi ya mace, duk ɗan da zai zo duniya namiji ne shi. Saboda me? Shugaban mazaje a gun Allah zai sauka a duniya shi ne manzon Allah. Wannan ta goma shi. Abu Sharwa sarkin Kisra ne yake cewa wannan katangar ta ba abin da ya sai tsaga ta, ko busa alkiyaman nan da ake faɗa ba ta isa ta tsaga wannan katangar ba. A wannan lokaci katangar ta tattare gida bakwai, kaurin katangar da ginin da ina darma baya ganin za ta tsage, amma gida bakwai can ya dare, nan ya dare, nan ya dare. Abu Sharwan yake tambayar me yake faru, aka ce ciki aka yi da annabi. To wannan annabi ya zai a je a hallake da ke ce ai ba zai ba sarki, obi al'amuru al'amarin tun ya hukuntu, sai ya zama annabi, sai dai in ya zama a gwagwarmaya da shi kawai. Ƙoramar Sawata ba a taɓa ganin ta bushe ba, ƙorama ce ake bauta mata, ruwa ne, amma a wannan lokacin ƙoramar ta bushe ƙaram. Yahuda hankalin sai tashi, duro-duro na ruwa aka rinka bulbulawa a gun sai ya kotse, da an zuba sai ya ɗauke. Allah ce Jibrilu, wa'annan sun matsa da hura wannan ruwa, je ka ramu ka taɓa shi, hayaƙi irin ka fitowa, wuta tana tashi a gun, su tabbatar da ruwan dai ba zai fito a gun ba, ai mun janye shi kenan. Ƙarshe da aka bulbulo da ruwa, wasu ga ruwan ya zuke, hayaƙi yana fita, harshen wuta mai ci yana ɗan fitowa a gun, sai suka tsaya, ba kuma zuba wannan ruwan ba, kuma ƙoramar har abada har yau ta mutu ba ta fitowa ba, saboda mai ishara da zuwan manzon Allah. Akwai wutar Faris majusawa, shekarar ta 1000 ba a taɓa ganin wutar ta mutu ba, kuma kullum guma-gumai ake sa mata, in wannan sun sa sun tsufa matasa su kama. A wannan lokacin wannan wutar duk sai ta mutu, aka hura aka sa guma-guma, da an gama kunna sai aka sa zama zawai, sai ta zama toka, sai ta budus. Da suka matsa, Allah ce Jibrilu kullo ɗan ruwa a cikinta, da sun haɗa wutar su ga ta zama ruwa, suna haɗawa ta zama ruwa, wutar ta mutu kenan. Saboda mai ishara da zuwan Annabi Muhammad.
Wannan ta sa wannan bisharo da suka faru, sai a ga dabbobin daji sun fito a guje, sun yi gabas, na gabas sun yi yamma, sai a haɗa tsakiya. Ina za ku, ina za ku? An mana bishara ne da annabin da zai sauko duniya. Mu sunansa a kusa almahi, mai share kafirci. Wato dabba ta san manzon Allah da mahi ne, mai share kafirci gaba ɗaya. Duk dabba sunan manzon Allah a gunta kenan. Dabbobin cikin ruwa na dama su yi hagu, na hagu su dama, sai a haɗu. Ina za ku, ina za ku? Bishara aka yi mana da wani annabi wanda ake ce masa Abdul Gaffar, mu ma shi aka gaya mana. Wannan nasa suka san manzon Allah. Itatuwa daban sunan da suka san annabi, duwatsu daban, iska mai kaɗawa tun daga iska aƙima, iskar durum, iskar dubur, iskar masharik, iskar magarib, iskar yamini, iskar shimal da sarsarin atiya. Wannan duk suna ƙur'ani mai tsarki wanda Allah ya faɗe su. Kowace iska akwai sunan manzan Allah a gunta yadda ta san shi. Tsuntsaye masu tashi sama, masu fuka-fukai, akwai sunan manzan Allah a wajen. Hawami ƙwarika akwai sunan manzan Allah a wajen. Ƙasa akwai sunan manzan Allah. Haka tun daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, kowace sama akwai sunan da suke gaya Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. A taƙaice wannan abu zama duk duniya bushara ko ina ta ɗinki, har ta kai watan Rabi Awwal ya shigo, wato shine watan da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bushara ta ƙaru a sama, sai ka ga ana bushara, ana yaƙo mutanen duniya, wanda zai tsarkake duniya ya kusan bayyana, wanda zai kafa addini na musulunci. Ba a taɓa yin addinin musulunci a duniya ba sai a zamanin manzon Allah. Misali, wannan sunan innal muslimina, musulmai da Allah ya ambaci wannan al'ummar, ice kuma sunan addinin su musulunci, su musulmai addinin su musulunci, sunansa ne Allah ya ɗauka assalam, sai bi al'ummar manzon Allah kuma girmama addinin su da wannan. Ba al'ummar da Allah ya ambaci addinin su da wannan suna sai al'ummar manzon Allah, dan ya girmama annabi, ya girmama mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To wannan tasa ɗaya sunan shine al-mu'min, ikiran ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani. Sunan Allah ne al-mu'min ya ɗauka ya kiran wannan addini da shi, ya kiran masu addini kuma da wannan suna. Al'umman ba sai da ce ya ayyuhal masakin, ya ku fakirai, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, sai dai a kiransu da wannan. Ko yanzu ka ɗauki shari'a, in ka ga Allah ce ya ayyuhan nasu, to Allah ya kiran kowa da kowa ne, kafirai ma har da su a ciki. Amma da an ce ya ayyuhan lazina amanu, to kai mai imani da kai Allah yake, kai ya ware ya gaya ma wannan kalma. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala duniya ta cika da bishara, gabas da yamma, kudu da arewa, mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwaruka da bishiyoyi da itatuwa da duwatsu, duk kowa bishara annabi ta zo ta gamsar da shi abin da ake jira zuwan mai wannan bishara. Wane ne? Shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi sa wasu malamai da suke cewa ba a so a faɗi wannan sunan kai tsaye, shi suka yi rubuce, ai ba zai yi ba. Shi Allah da wannan sunan ya tsarin mulki. Yanzu an ce salatu 10 ga annabi, ba za ka ce Allahumma salli ala salatu, Allahumma salli ala salatu, a bai ba salatu, sai ka faɗi wancan sunan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an ce kai ka faɗa, ba a so ka masa salati, ya za ka yi masa? Mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu anna nabiyyi waliyillah, ko ashhadu anna nabiyyi rasulullah. Wannan annabin da ba ba, sai ya ce ashhadu anna Muhammadan. Wannan sunan sai an faɗe shi. In iqama ka zo gaban Allah ka gama iqama baka sa wannan sunan na annabi, iqama ba ta ba, Allah bai karɓe ta ba. To dan Allah in ba a faɗi wannan ba, to ne za a faɗa? Shi sa aka ce shi suna Allah ba a so a faɗe shi ne da wasa. Amma wannan sunan da shi Allah ya tsare halitta gaba ɗaya, duk ibadar da za ka yi Allah in da ya sa ma ka ce annabi, to da wannan sunan za ka kira annabi. Da za ka ɗau wani wannan sunan, sunan annabi ne ka faɗa, to a gun Allah ba ka faɗi sunan ba, ibadar ba ce ba, don ba shi ake so ka faɗa ba. To shi ne ka'idar wannan suna na annabi alaihi salatu wasalam. To da wannan ta taho a cikin watan Rajab, a cikin watan Rabi'u Awwal, an yi saɓani a watan ma da ya manzan Allah. Ka ɗauki tarihi, ka ɗauki uku zubar uwan littattafai manya kuma masu kulai wanda malamai suka tsaya suka tace, wasu ma ba su yi a Rabi'u Awwal aka manzan Allah ba. A majority ne ake cewa shi sa duk muka tafi a shi kawai, kar a rinka faɗar saɓanin, sai a janye shi guda. Amma da ka koma karatu zalla na malaman da suke ijtihadi, za ga akwai damar maki da aka baya, aka ce a wata kaza ne, aka ce wata kaza ne, aka ce a wata kaza ne. Hatta inda aka haifi annabi a Maka ne, amma an ce a ina kan, an ce a Rudam aka yi manzo Allah. An yi saɓani waje waje, amma Rudam nan aka fi tabbatarwa a nan unguwar, a nan aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa an kana karanta tarihi, to za ga saɓanin karatu iri iri. Mai tarihi baya faɗa abu guda ɗaya, sai dai ɗauki abin da malamai aka tafiya a kansa sai ya tsaya kansa kawai. Amma in yi ce zai shiga nan, shiga nan, shiga nan, to sai ya ga can an ce kaza, sabai ne suka faɗa, can an ce kaza, sabai ne suka faɗa, can an ce kaza, sabai, kowanne da irin ruwayarsa wacce ya rawaito a wajen annabi ko a gun sahabin da ya zauna da annabi faɗi wannan magana. Da fatan Allah ya samu dace. To watan Rabi Awwal da ya kama, bishara ta yawa ta abubuwa iri-iri. Ƙarshe mu yanke watan Rabi Awwal 12 ga shi, sai duniya ta canza yanayi gaba ɗaya. Iska ta rinka wani irin tasowa ƙasa-ƙasa, ruwa ba haddari, yab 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 rinka. In an wayi gari rana ba ta buɗewa, sai ce limi kaɗan, kuma gashi ba haddari ba. Mutane daga sashi daban-daban suka rinka zuwa Maka suna tambayar me yake faruwa, sai a ce ba komai, wani alhairi ne ake zaton zai samu mutanen Maka. In yi samu mutanen Makka zai Allah a duniya ko ina wannan alheri zai gama su. Mu ƙarshen mu'amala a sai da Amina gidan da take ciki akwai mata akwai maza, babban gida ne. Allah ya kori kowa daga gidan saboda khawarul adat, abin da ya keta al'adu zai bayyana a gidan, ido bai saba ganin sa. Sai da Amina tana gida ita kadai, ta rinka jin hatifai ta gabas, yamma, kudu, arewa, ta sama, ta ƙasa, ta cikin ɗakinta, kawai bishara take ji iri iri. Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya zo bakin ƙofar ɗakin Amina, ya ce ya Amina, lokaci ya yi za ki haifi shugaban annabawan Allah, jagoran jakadun Allah, cikamakin tsarin annabawan Allah, shugaban mala'iku na sama, shugaban mala'iku na duniya a gun Allah. Waye ka? Ice ni ne Ibrahimu Khalilur Rahman. Wanne? Ice annabin Allah. Ta ce gaskiya ne, ai dama kun zo mu kudewa. Don ita Amina a bakinta aka ji annabawan nan ɗai guda tara, don ba sai na zaro su ba saboda lokaci. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim da ya tafi, sai da Amina tana cikin gida a zaune ita kaɗai, kamar ƙarfe 1 dare aka fara gudanar da al'amarin zuwan manzon Allah. Allah ya ce da mala'ika Jibril, ai shela a duniya, ai shela a sama, wannan sirri na wannan ta hanyarsa za a sanni a duniya. Don a lokacin na taɓa faɗa duniya tana kafira, duk duniya kaf ba mai cewa la ilaha illallah. Domin me? Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya kulle aiko da annabi duniya shekara 550, kowa abin da ya ga dama yake. A Taura an canja ta, Injila an rikita ta, Zabura an hautsina ta, Suhufi Ibrahim, duk wani littafin nan 100 da ƙwaya huɗu, 100 da guda uku, na huɗu shi ne Ƙur'ani, duk Su an canja musu karatu gaba ɗaya, inda Allah ba haka ya ce a nan ba, sai Yahudawa suka aiko Allah haka ya ce, su canja wajen, su ɗauke kalmar, su ajiye ta guda. Sunan manzan Allah a cikinsu da suna karatu, in an zo sai a kankara sunan a baje shi, da sun ci gaba da karatu sunan ya kuma tashi. Shi kaɗai ne in sun canja Allah baya kasi ya bashi a wajen. To wannan ta sa a sai da Amina sai ta zo na hatifi ya zo ya ce mata, ya ke Aminatu, ki nemi tsari a wajen Ubangijin halittu gaba ɗaya daga sharrin duk wani mai shari da hassadar mai hassada. In kin ɗauki ɗan nan ki sa masa suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wane ne kai? Sai ce ni ne mala'ika Jibrilu. Ta ce ana ganin ka? Ce ana gani na, amma ki haƙuri ya Aminatu, bayan za ki gani ba. Jibrilu ita. Sai da Amina ta tashi da niyyar ta zo ta gaya Abdulmutallib wannan abu ta ji. Tana miƙewa za ta fito, sai ta ga an juya bakin ƙofar ɗakin nata, ga ɗaki ba ƙofa. Sai ta ji dam a saman san ɗakin ta, sai aka ɗauke kan ɗakin, ta gan shi ya sama ya har ya ɓace. Sai ga dibaji war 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 ya zo ya nannaɗe ƙofar saman ɗakin sai da Amina. Ita kuma ɗakin da take ciki sai ta ga an shafe ƙofa, ga ɗaki ba ƙofa, ga magana ba mai magana. Can sai da Amina sai ta ga an yaga bakin ƙofar ɗakin ta. Ana yagawa sai ta ga wasu fuka-fukai suna sauka da wata tuta a hannunsu, mala'iku 1000. Sai ta ga sun yi gabas, sun je sun gama tutar, sun tsuguna a jikin ta haka sun riƙe. Can sai ta ga wasu mala'ikun 1000 sun yamma, sun je sun gama tuta sun tsuguna. Wasu mala'ikun 1000 sun zo bayan Ka'aba kanta sun gama tuta sun tsuguna. Can sai da Amina sai ta fara jin tsoro a ranta. Sai ga wani tsuntsu ya taho mai ƙarfin gaske kamar mikiya, zo shigo ɗakinta, sai ya shafi jikin zuciyar ƙirjinta, sai ta ji wannan tsoro ya mata sauƙi. Sai wani hatifi ya shigo ya miƙo mata ruwa a tasa, ya Amina sha wannan ruwan. Sai ta karɓa sai ta sha, sai ta ji razanin ya barta. Can sai ga wani tsuntsu ya shigo, bakinsa na zumurrudi, ƙafarsa ta dinariya, fuka-fukansa na azurfa, kansa na alyaku, ƙirjinsa na gol, ina ƙyalli ina sheƙi, izo isha zuciyar sai da Amina. Tsuntsun ya koma gu ɗaya, ko mala'ika ne ba tsuntsu ba ne, amma a inda izo mata a zahiri a matsayin tsuntsu ne sai da Amina. Ki koma gu ɗaya na kaɗa fuffuke haka, tana jin iskar jikin fuffuken ina bugan jikinta. Ta ce wannan tsuntsun ta ina ka shigo? Sama ba ƙofa, kewaye ba ƙofa. Sai ce na shigo ne ta inda ake shigowa. Da ya buga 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 sai ta ga ya fita. Sai da Amina, Abdulmutallabi sai ya ɗauko gurasa ita wajen ya ga Amina a wannan dare. Ya shigo gidan haka, sai ga wani mutum a tsaye, kansa ya kusan tabo sama ta ɗaya, ƙirjinsa ya rufe tsakiyar gidan, mashin hannunsa ya kai waya, ya jijjiga a zuwa laba ya ma haka da shi ya kalle shi. Sai ce waye kawo ka? Sai kuma ya ma haka, waye kawo ka? Ce shigo ka ji. To Abdul Muttalib shi ya ga wannan mutum dai ba mutum ne irin mutane ba, kawai sai ya fita. Hamza ya ce baba ina ka je tsakar dare haka? Ya ce na je gun surukata Amina kai mata gurasa, na tadda wani mutum a tsaye. Sai ce a tsaye? To baba ka ƙyale shi. Sai ce ai babba ne. Sai ce ni ban? Ya ce a'a Hamza, ai tun da ka ga na dawo kai ma ka dawo. Ya ce ban uba da. Ya ce to in gwaje ka. Sai na Hamza sadauki ne, to amma wancan kuma fa Jibril ne, sadaukin sadaukai. Azan ba zai ba. Yana shiga gidan ƙwara ma shi Abdulmutallib ya yi ɗan jarumta. Ina shiga shi kawai ga abu sai ya tafi sama, ga mashi a hannunsa tafkeke. Hamza kawai sai ya fito, sai ce eh baba babba ne gaskiya, na ga babba ne ƙwarai da gaske. Ai babba ne, kaga ba zai iya shiga gun ba. Amin. Saboda haka wannan ta sa sai na Hamza wannan lokaci sai da Amina sai ta ga wasu irin mata dogaye kyawawa farare Santalasa sun shigo mata ta gabas ɗin ɗaki, wasu ta yamma ɗaki, wasu ta gudun ɗaki, wasu ta arewa ɗaki. Suka zo suka rinka mata ɗawafi, suka zo gaban ta su huɗu suka je. Sai wata ta shigo ta bayan ɗaki ta biyar, wata ma ta shigo ta baya ta shida, sai ga ta bakwai sun jeru a gaban sai ta to wayannan mata ina kuke? Daga Banu Sulaim kuke ko ƴan Usman ne ko Juhfa ko ƴan Nabi ne? Suka ce ya Amina, karki wahal da kai, mu ba matan duniya ba ne. Kace to ku matan lahira. Suka ce a'a, mu ba daga duniya muke ba, mu ba daga lahira muke ba. Ta ce dama akwai mu ba duniya ba, shi ba lahira ba. Suka ce ƙwarai, mu matan hurul aini, matan aljanna. Aljanna ba duniya ba ce, ita ba lahira ba ce, wani gu ne daban da Allah ya kage shi bai shi. Me kuka zo yi? A mun zo marhaba da taya ki murna, za ki haɗu shugaban annabawan Allah, cikamakin manzanni a gun Allah, shugaba a cikin aljanna ta Allah, shugaba a bayan Allah na duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Ta ce gaskiya ne. Sai suka janyo wannan dibaji suka sake shi, sai ya bai da bayan hijabi, suka tuno da hannu, ya Amina, tsoro hannunki ana dama al'adar da ake wa waɗanda za su haifi annaba ke. Amina, tsoro hannunki a nan, Amina, tsoro a nan, Amina, tsoro a nan. Ta ce to hannun na biyu ne, wannan ta ce tsoro a nan, wannan ta ce a nan, wannan ta a wanne zan ɗora? Suka ce zaɓi kowane. Sai da Amina ta ɗora a dama, ta ɗora a hagu. Can sai ta yi yunƙuri, tana yunƙurin nan sai ga wani tauraro da ya fito, sai ya buɗe bakin ƙofar ɗakin ta ina irin ɗan hasko mata garuruwa iri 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 daban-daban. Sannan tauraron ɗan dawo kewaye ɗakin ta, ciki ɗakin da haske fam. Sannan sai ta ga ina raguwa, ina juyawa, sai ya dunkule ya cure, sai koma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi sa ka ji ana cewa shi manzon Allah ba mani ba ne inda kowa yake, a'a, shi haske ne daga sarki Allah. Wannan abu da ta gani kamar tauraro shi ya zama ɗanta, shi ne manzo Allah. Ba mahaifa, ba ruwa, ba faya, ba jini, kamas. Sai dukufa ya ajiye goshinsa a ƙasa, tafukansa a ƙasa, gwiwarsa a ƙasa, ƙarshen ƙafarsa a ƙasa, ya sujada ga Allah, ya shiru sai shiru. Wayancan mala'iku na can sai suka miƙe, na nan ma suka miƙe, na can ma suka miƙe, duk aka tashi gaba ɗaya. Mala'iku suna kaɗa tutoci haka, duniya ta ɗau haske da hasken Annabi Muhammad. Saboda haka qumu ala aqdamikum, kuma nan kowa ya miƙe akan kafarsa, makaranta ko da kalma biyu. Masu bacci su farka, na kwance kuma ku ƙyale su. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya safwatullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. To Allah ya saka da alheri. Duk wanda izo nan Allah ka faranta masa, duk wanda izo nan Allah ka sada shi da manzon Allah. Idan aka zo nan akan yi addu'a, Allah ya biya buƙatar kowa da kowa. Saboda haka za mu yi tawassuli da ƙadarin Annabi Muhammad a gun Allah, dan martabar da Allah ka bashi. Kowa ya kudirce sakan 30, rabin minti, ya kudirce abin da yake so Allah ya biya masa buƙata a cikin zuciyarsa. Za mu yi tawassuli da manzon Allah, kowa Allah ya biya masa. Bismillah. To Ya arhamar rahimin, kowa nan bawan ka ne, na gida da na waje, wanda duk yake da wata buƙata, inna Allah alimun bi zati sudur. Allah kai ka san abin da ke duk zukatan mu, kowa da irin bukatarsa daban-daban daban-daban. Allah to ka ce idan aka biyo ta kan Annabi Muhammad ba abin da ba za ka yi shi ba, kamar inda Annabi Adam ya ci ɗan icen nan kace isauka duniya, aka rinka saukar da shi, ya rabu ina ta kama sunanka, ina ta kama sunanka, da izo daidai kafa al'arshi ce ya rabu bi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi kace da Jibril tsaya, Adam ya gano sirri.
sallallahu alaihi
Adam, na ji ka ce saboda shi a gona, ya aka yi kasance ba fudda surarsa ba? Ce ya rabu, na ga duk wata sama ka rubuta sunansa, kuma kai kaɗai ne Allah kake halitta, amma na ga duk abin da za ka sai ka sa shi. A na san mai girma ne a wurin ka. Ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na da ba dan shi ba kai Adam da ban kage halittar ka ba. Me kake buƙata? Yake na kama kafa da Annabi Muhammad, Allah a gafarta ma. Allah ce mun gafarta ma. Yace Adam, da za ka ce in gafarta wa bayina al'ummar da za ka ba zuri'a ka tun daga farkon ɗanka har ƙarshe, Allah ce na rantse da zati na ƙadarin wannan annabin da ka faɗa da na gafarta ma. To Allah, inda Annabi Adam yi tawassuli da kai ya kama kafa da Annabi Muhammad ka biya mu buƙata, duk nan bayan ka ne gaba ɗaya. Kuma Allah mun kama kafa da Annabi Muhammad muna tawassuli, muna ɗanantuwa da shi zuwa gare ka, wanda duk yake so izo gun ka salin alin biyo ta kan manzon Allah Allah mun biyo kansa, muna da bukatu iri iri, duk wanda suke tsaye a nan suna da buƙata a gurin Allah.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba kadarin manzon Allah, ka duba martaban manzon Allah da darajar da ka baki da sunan da ka kara da nasa kace suna ɗaya ne. To Allah mun yadda, mun yi imani, mun sallama. Allah duk wanda yake Allah ka biya bukatunsa, Allah ka faranta masa, Allah ka sa mun dace, kuma Allah ka sada mu da shi Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Allah ka kaddara ya rage bayan ka suna so su ga manzon Allah Allah ka kaddara kowa a nan in ya kwanta iga Annabi Muhammad Kuma in ka yadda mun gaishi, ka yadda mu hira da shi, mu hira da shi.
sallallahu alaihi wasallam. alaihi salatu wassalam.
Allah ka sa mu dace, Allah ka faranta.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ka saka mata alheri.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ka biya buƙata.
Amin.
Duk wanda ya zo nan duk matsalar da ta dame shi Allah kai ka santa, Allah ka biya mata ita.
Amin.
Allah ka ban maganin ta, amma alfarman manzon Allah ka sa mu dace.
sallallahu. Amin.
Allahumma ya da'imul baqa'i, Ya sami'ud du'a'i, Ya wasi'al a'ta'i, Ya arhamar du'afa'i, Ya rafi'as sama'i, Ya sari'al jazai, Ya azima sana'i, Ya qadima sama'i, Ya kasir wafa'i, Ya latif ma yasha, Ya mahmud, Ya ma'bud, Ya mashkur, Ya mazkur, Ya ma'ruf, Ya miyassar, Ya aziz, Ya rahim.
Amin. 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 Amin.
Allah duk wanda yake tsaye a nan ko yake kwance, Allah ka biya bukatunsa.
Amin.
Allah ka sada mu da biyan buƙata.
Amin.
Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Dukkan wata fitina Allah ka ɗauke mana ita.
Amin.
Jihohin mu Allah ka sa zaman lafiya.
Amin.
Unguwannin mu Allah ka sa zaman lafiya.
Amin.
Abin da ya fi ƙarfin mu Allah dan kudarin Annabi Muhammadu Allah ka fi ƙarfin su kima wannan.
sallallahu Amin.
Ko menene Allah ka sa mun dace.
Amin. Amin.
Zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓa mana nagari.
Amin.
In ka zaɓa mana nagari, Allah ka sa yi mana abu nagari.
Amin.
Duk bala'i da ake ciki Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka sauka mana da zaman lafiya.
Amin.
Amma alfarmar Annabi Muhammad Allah ka samu dace.
sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma aj'al sabahana sabaha salihin wa masa'ana masa'a salihin.
Amin. Amin.
Allahumma arzuqna khairu sabahi wa khairu masa'i wa khairu qada'i wa khairu qadari.
Amin. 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 Amin.
Asbahna fi amanillahi wa amsayna fi diwarillahi wa Subhanal abadi al-abadi, subhanal wahid al-ahad, subhanal fard as-samad, subhanal ladhi lam yattakhidh sahibatan wala walad, subhanal ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. Amin.
Allah ya biya bukatun, Allah ya faranta muku, Allah ya sada ku da alheri, abin Allah ka tsare, farma annabi alaihi salatu rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
sallallahu alaihi
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu
Fatiha.
Alƙarar sultani. To yanzu an yi haihuwa annabi alaihi salatu wassalam. Manzon Allah yana sujada, ya dago da kansa, abin da ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullah. Kaji kalmar da manzon Allah ya fara yi a duniya gaba ɗaya, ya ce ba wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah, ni ko ma'aikin Allah. Yana yaushe? Yana ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Mahaifiya ta gano aka ta ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam. Gumaka na cikin Ka'aba sai kirim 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 suka faɗi. Duk wani gunki na duniyar zamani sai da ya faɗi ƙasa. Ka'aba ta girgiza, wancan ta kwana 3, wannan kwana 7 ta tana girgiza. Duk wani gunki na cikin 365 sai ta kaɗi shi ƙasa. Lata ta faɗi, Uzza ta faɗi, Hubal ta faɗi, Manata, Ya'uka, Buwana, Nasara, waɗannan gumaka ne da Alƙur'ani ya ambace su a cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗe su akan wasu maganganu. Wayannan gumaka duk suka faɗi ƙasa gaba ɗaya, wasu ma suka kare sai da aka yi musu soda sannan aka miƙa da su. Wannan ta sa sai da Amina ta ɗauki manzo Allah haka ta kara masa maman hagu, sai ya rufe idansa, ya rufe bakinsa, ta juya shi ta kara masa maman dama, sai i karɓa. Annabi zuƙa uku, in ya zuƙa ɗaya, biyu, uku, to ba zai kuma sha ba sai da yamma. Da safe zuƙa uku kamar 10 safe, ba sassafe ma 10 na safe, yamma kamar ƙarfe 4 zuwa 5 annabi zai zuƙa uku, baya shan nonon kare shi manzon Allah, dan a nuna cewar wannan annabin ba mutum ne irin kowa ba, a'a shi daban, Allah ya keɓance khasa, Allah ya keɓance shi daban, ba jinjirin da zai zuƙa shida a awa 24 ya huta, ko akwai shi? Sai ka tambayi mata masu shayarwa, za ga naci ne da jirajirai wajen shan mama da manzon Allah. Sai da Amina tana cikin gida a zaune, bishara ta yawa a waje, sai ga Abdul Muttalib ina zuwa, ice ya aka yi ne? Sai ta ce ai na haifi ɗa mai abin mamaki, zo ka gani. Izo ki karɓi annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ya rungume shi haka. An haifi manzon Allah da yanki na alharini daga nan, aka ce daga nan zuwa ƙarshen gwiwarsa an yi idrajinsa manzo Allah da wannan yankin aka haife shi, kuma yankin sai ya zama in an wanke annabi yankin yana jikinsa baya warware, in an wanke shi baya tauyewa, baya jikewa. Yasa ungozoma manzon Allah guda biyu, akwai Shafa'u mahaifiyar Abdurrahman ibn Auf, akwai Safiya, suka shigo gidan. Ya Amina, an ce kin haifi ɗa mai mamaki. Take ƙwarai, mace ce ko namiji? Safiya ɗebo ruwa. Safiya ta ɗebo ruwa a daro, ta to don a wanki manzon Allah irin wankan jinjiri da ake. Sai ta ji hatifi a bakin ƙofa ya ce ya Safiyatu la tut'ib nafsaki inna akarabna wa tahiran mutahhiran fi kullina. Safiya, karki wahal da kanki, a je ƙwaryarsa, mun fitar da shi ne tsarkakakke abin tsarkakewa daga wajen mu ko masu tsarki. Sai ta ajiye, ta san ba jinjiri ne wanda za a wanke shi a wanke ƙazanta ba, a'a shi yana ƙanshin almiski, yana ƙanshin ambar, haka zo duniya manzon Allah. Mace ce ko namiji? Ta ce to ni dai an ce in na yake shi sa masa suna Annabi Muhammad. Suka ce to kin buɗa kin ga? Ta ce a'a. Safiya riƙe ki buɗa. Safiya ta buɗa, tana buɗawa sai idan ta sai maka, sai ta ce.
Shafa'u, ɗauki ɗan nan. Ya aka fi ɗan buɗa ki gani. Ta ki gaya mata ta makance, ita ma dan tashi da ita ma dan ta makance. Ita ma ko tana buɗa duk sai ta makance. Amina, ɗauki ɗan nan naki. Ya aka yi kun ta ce ɗan buɗa ki ba mu labari. Tana buɗa duk ita ma ta makance. Da Safiya da Shafa'u da sai da Amina duk ba mai gani. Me ya janyo? Sai an ga al'aura annabi mace ce ko namiji ne. Yasa hadisin da Buhari ya rawaito, shi annabi a kansa yake tun da yake bai taɓa ganin farjinsa ba. Aisha an taɓa ta ce wallahi ban taɓa ganin ya farjin manzon Allah yake ba, kuma matarsa ce. Wani a duniya bai taɓa ganin farjin annabi ba. A tun da mahaifiya ba ta gani ba, to waye zai gani kuma? Ka san dai za a gani uwa ita ta fi kowa kusanci da ɗa, ko ba ita bace? To wallahi ba taɓa ganin sa ba. Wannan ta sa manzo Allah sai rinka haka da hannunsa, wannan dan yatsa gurin ya shiga bakin mahaifiyarsa, sai ta ji kamar an kaɗa mata zuma a baki. Tana haɗewa sai idan ta wa sai buɗe, sai to ga maganin buɗe makanta. Menene? Ta tsotsi hannunsa. Safiya sa ta ce ni na fara makancewa, ni zan fara tsotsa. Ta ce duk za ku warke ai. Kama hannun ta tsotsa, idan ta buɗe. Shafa'u ta tsotsa ya warke. Ya ce to kawai ku bar shi namiji a tafi a haka. Sallallahu alaihi wasallam. A nan ɗinsa hagunsa an tambara ma hatimi, hatimin nan an rubuta la ilaha illallah, sai aka tsora Muhammadu Rasul a ƙasa. Shine hatimin annabta na cikin manzon Allah. A hagu na annaba a dama yake, amma shi nasa hagu yake. A hagu Allah ya tambara mashi kamar farin ƙwan kurciya haka aka zana mashi gadar gadar a bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin wannan, sai da Amina ta ce na shayar da shi kwana 7 kawai a hannuna. A kwana 7 nan ta ce ban ga annabi ya abu bakwai ba, ban taɓa ganin fitsarinsa a zanen goyo ba, kaji ɗaya. A kwana 7 bai taɓa fitsari ba. Na biyu, ban taɓa ganin gayaɗinsa ba, gashi yayi a zanen goyo, ban taɓa gani ba. Na uku, baya tumbuɗi, baya hamma, baya gyatsa, shi annabi Muhammad. Ta ce kuma sannan abu na biyar, na shida, ban taɓa kwantar da shi ba sai na ga ya miƙe zaune da kansa ba tare da na taɓa shi ba. Ina jinjiri ba a waɗannan kwana 7. Ka san ko uwa ta ajiye ɗa a kwance, a yanzu ta shigo ta gan shi a zaune ya zaman kuɗi ya harɗe yana kallon ta, ai sai hankalin ta ya tashi, da riƙa tunanin ko wani abu ne ya faru. To shi manzon Allah shi wani. Abu na shida, idan sai da Amina tana zaune a can, ta ce tun da take ba ta taɓa jin kukan manzon Allah ba. Jinjiri baya kuka, to annabi baya yi. Ice bai ya yanda yara suke, manzon Allah bai taɓa yi ba. Mata 8 sai shayar da manzon Allah mamansu, amma a matan nan 8 ba wacce ta taɓa cewa ta ga ɗaya daga cikin abin da sai da Amina ta faɗa, ba su taɓa gani ba. Kaga ana in ka duba za ga lalle kina da wata keɓanta daban wacce Allahu ke masa. Shi yasa kake ganin duk taro da za a yi ta faɗar annabi, ƙarshen ilimin taron a ce wallahu a'lam, ba wanda isan haƙiƙanin manzon Allah sai Allah, shi ne ƙarshen sa. Saboda haka sai ga wata hasumiya ta zo. A cikin hasumiyar sai aka zuro hannu haka gaban sai da Amina, sai aka karɓi ɗan, sai aka sa shi a cikin wannan hasumiya, sai aka fita da shi. Sai da ta kwana ta yi ne bata sa manzon Allah idan ta kuma ce mahaifiya. Duk wacce ta zo, ya Amina an ce ke na haifi ɗan ma an karɓe shi. Wa ya karɓe? Wasu ne suka zo a cikin wata girgijiya, wata hasumiya, suka zuro hannu suka ɗauke kika ba ta ce yayin da su, ai ba zan iya hana su ba, dole ba su. Haka aka rinƙo sai da Amina. Wannan ta sa a wannan lokaci sai da Amina duk wanda ya zo mata yana ina, sai ta yana ɗaki. In an duba kuma ɗakin ba za a ga manzon Allah ba. To sai ga Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu sun zo da gidauniya 100,000 da 20,000 da 4,000. Ya Amina, wannan daraja ce ta annaban Allah da al'adunsu da annabtarsu.
Allah ya ce a ɗauki annabi ɗaya bayan ɗaya a tsoma shi a duk darajar annabawan nan 100,000 da 20,000 da 4,000, duk wata kima da Allah ya wani annabi, Allah ya ce a bai manzan Allah. Aka rinka idrajin annabi a cikin su, duk Allah ya ba shi daraja. Sannan sai ga girgijiya ta zo ban ƙarya 313, aka ɗau annabi aka sa shi. Ɗabi'ar annabawa manzanni ke da wancan annabawa ne, shi annabi wanda za a zo a ce Ubangiji ce ba kai, Allah ce kai annabi ne a kanka, kakka yi kowa wa'azi, kai kanka wa'azi shi kenan. Shi ko mursali wanda ce kai mursali ne, kai kiran mutane zuwa la ilaha illallah, ya gwagwarmaya da kai, shi ne mursali. To aka ba shi ɗabi'ar wancan annaba, aka ba ta mursalai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa, ina jinjirin aka naɗe shi a ciki. Sai ga gidauniya ta zo da ban guda 10. Ya nabi Allah, wannan ɗabi'a Jibrilu ce da martabarsa da darajarsa Allah ce a baka. Wannan ta Mika'il ce, wannan Israfil, wannan Azra'il, wannan ta Maliku ce, wannan Ridwanu ne, wannan Raqibu ne, wannan Atidu ne, wannan Munkar ne, wannan wani kiri, su 10. Allah ce duk wani abu da ya ba su an baka. Ƙarshen mu'amala sai ga gidauniya girman ta zai Kano, wai dan take cewa shi zai Kano 70,000, a bar shi iya Kano kawai. Eh, dan a seta mu ko aka zo wurin ita ɗakin sai da Ali. Wannan ɗabi'ar sarki Arhaman ce, Allahu da kansa ɗabi'arsa ce. Ice ya ɗauki annabi Muhammadu a naɗe shi a ciki. Shi sa ka tsaya cewa ɗabi'ar manzon wa khuluquhu Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah ɗabi'ar Al-Qur'ani. Hajin da ake cewa da manzon Allah, in ka ɗau hadisi babu halayen annabi ya ce ɗabi'arsa ɗabi'ar Al-Qur'ani. Waye Qur'ani? Allah. Ko ba shi ne Qur'ani? Allah ne Qur'ani. Ko shi Qur'ani shi kaɗai ne Allah bai halicce shi ba, komai makaluki ne amma ban da Qur'ani. Shi Qur'ani annabi ya taɓa fitowa yake da sabai, wa yake so ya ga Allah ƙarara? Suka ce ga mace kwalace Al-Qur'ani, illa ba za ku sa shi a gaba kawai ku masu jira ba. Wa yake so hira da Allah? Ga mu annabi ke karanta Qur'ani, kana karanta shi kamar kana faɗa Allah yana faɗa kana hira. Isa aka yi an kai Qur'ani haka da wulaƙanci, duk muminin da igan in bai kashe ka ba za su husuma da Allah ran alƙiyama. Shine matsayin Qur'ani. Kai ma haka dai ana kace dan wannan, to duk mai imani ya gani kawai ittifaqi da aka kashe ka kawai, ba ka da wata magana sai an kashe ka. Dama wuf za a yi a mamake ka a kashe ka, aka ce Qur'ani da ka da wulaƙanci, ko ka taka shi, ko ka yi manzon Allah, ko ka yi Allah, dama uku ne ba afuwa a kan Qur'ani na ɗaya daga ciki. Duk abin da gani a sama ko a ƙasa ka ji sunansa, sunansa bawan Allah, amma ban da Qur'ani. Shi Qur'ani siffa ne daga Allah yake. Ka ji tsarin Qur'ani. Saboda haka ɗan uwa, wannan shi sa kullum ake cewa idan kana so ku zauna da Allah lafiya, to lalle ku zauna da Annabi Muhammadu lafiya. In ka samu matsala da Annabi, wallahi komai ya samu matsala da kai.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.